Alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Alhamdulillah, za mu zo mu ci gaba da tattaunawarmu yau kan maganan karama. Kan maganan karama. Wato, shin karama ana yin shi kamar yadda muke jin ana fada, ko dai a'a, ba yin karaman ne yadda muke ji na fada? Don muna ji shehu kaza yi karama, malam kaza yi karama, shehu kaza yi karama, amma almost all the time karaman na mu ji shi kamar yana fitowa a wurin malamin da yake sufi. Akwai dan wa tare da mu, Malam Aminu a Kadiriya. Ina mishi sallama, na ce mishi assalamu alaikum, Malam Aminu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Shehu Malam Fuad, barka da fitowa.
Barka ka dai, Malam Aminu, ya iyali? Muna fata duka kuna lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
A Malam Aminu, dan jijika ka ne sosai, domin gaskiya wani abu na nan ba mu sani ba, muna tambayar wanda suke cikin abin shanin wato ilimin wato karama. Kaga wato shahanan da muke ji suna yin karama na suna da yawa, suna da yawa sosai. Wani lokacin karaman bai firgitar da ka, wani lokaci kuma sai ka ce, "Hey, wannan dai karama ta girma." A Malaminu, a cikin kai a matsayinka bakadiri, ka taba jin wani cikin shahannan kadiriya sun yi karama? Sa'annan kuma in aka ce karama, menene fahimtanka da wannan kalimar nan karama? Shine abu na farkon da za mu soma da shi, Malaminu.
To, masha Allah, Shehu Malam Fuad, ina maka barka da wannan lokaci, kuma ina miko gaisuwa ga ɗaukacin masu sauraron mu.
Alhamdulillah.
To, ni dai ni abin da nake fahimta karama, karama, domin akwai karama tatsuniya, akwai kuma karama ta gaskiya wacce tana faruwa. Misali, abin da muka fi ɗauka mu, ni a fahimta ta abin da na fi ɗauka karama shine yanzu ka faɗi magana yau. Don ka faɗe ta yau, cikin ikon Allah sai ka ga nan da waɗansu tsawon lokaci sai abin ya faru. To ma'ana ni shi nake ɗauka karama. Sannan kuma wayansu karamomi da zaka ji, duk abin da zaka ji an ce maka ba malami ko na ɗariƙa ko nawa yayi karama, in dai abin ya saba da hankali, to magana ta gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Kawai dai irin ƙaunan nan ne da mutane suke ɗaukaka malaman su, suke kai su gunda Allah bai kai su ba. Yanzu misali, zan ɗan buga misali da wani malami na Izala wanda Allah ji kansa, wannan wane ne, Zaria, Albani ne ko Albani Zaria.
Rahimahullah.
Ya taɓa yin wata magana lokacin kafin a zaɓi Buhari. Ya ce in an zaɓi Buhari ga irin halaye da za a je da waye, kuma lokaci ya yi bayan mutuwar sama wannan maganar da ya faɗa ɗin sai gashi kuma ta zo ta faru kwabo da kwabo. To mu shi muke cewa karama. Amma gaskiya, Shehu Malam, yawanci karamomin malaman nan da kaji ake faɗa, wallahi kawai duk wani abin kirkira ne. Muddin abu zai saba da hankalinka, to ka jefar da shi. Kawai surutu ne, ni a fahimta ba ɓangaren sufanci, domin mu ɓangaren da muke Kadiriya muke yi, ka san mu almajiran Shehu Malam Abdul Jabbar ne. Shi kuma ba wanda ya yaƙi ma irin wannan maganganun karamomin irinsa. Wannan ya bayi ma ya sa wayansu daga cikin yan uwansa yan ɗariƙar Kadiriya suke ga kawai ba ma Kadiriyar yake ba, kawai dai wani abu yake yi. Kuma ya zo shi riƙa kuma musu yan su karamomi da aka rinka faɗan na su shehu na ɓangaren yan Tijjaniya, shehu ya yi kaza, shehu ya ce duk wannan kawai tatsuniya ce. So mu shine mu karama ba wani abu ba ne.
Mu zo ta ɓangarenka inda kake Kadiriya. Wato asalin Kadiriya da Sheikh Abdulkadir Aljailani shine wanda ya kafa wannan tafiya. Ko da yake in an tambaye ku, kukan cewa kaman ya kafa ne har ya kai abin bakin ƙofar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake ji kuma ta ɓangaren Tijanawa da sauran kofofi na sufiya. To shi Sheikh Abdulkadir Jelani, muna jin karamomin da ya yi wa da aka ce yayi da yawa. Dazu dazu nan ma ko wani littafin da nake duba ciki, wato an buga littafin a cikin Turanci kuma an yada, yana na cikin manya-manyan libraries na duniya. Cikin wannan littafi Akwai wani labari game da Sheikh Abdulkadir Jelani, wata bauyan Allah ta kai ɗanta ya je wurin shi ya yi karatu. To da ta tafi da shi wurin, ta bar shi wani lokaci, bayan wani lokaci ta ce bari ta kai mishi ziyara, ta je ta duba ya ɗanta yake. Wai da ta zo wurin, shi aka gwada mata ɗanta ya rami kamar wanda ba ci abinci, ya rami. To da ya ramin kuma she ta decide kamar kai za ta je ta tambayi Shehu Abdulkadir Jelani lafiya ne ɗanta, kila ba ci abinci ne ko ana muna na mishi wurin ne. Wato da ta tafi shi aka mata bayani kaman yana cikin abin da ake yi maka domin ka gane Allah, domin ka manta da komi da komai, ka manta da komi da komai, ba ka san ma kana ci ko kana sha ba. To wannan lokacin guda-gudan da matan kuma labarin ya zo, she ta gan ga kasusuwa na kaza, kashin kaza na zube inda Shehu ke zaune. To wannan kasusuwan nan, Sheikh Abdulkadir Jelani she tattara kasusuwan nan. Da ya tattara kasusuwan, she buga kan kashin, Bismillah Rahmanir Rahim. Shikenan she kajin suka tashi, su kuma suka ce La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. She suka kara kuma suka ce Jailani waliyullah. Wannan kuma yana cikin an ba shi stamp kamar nashi ne. To kaga irin wannan karaman ga ba shi kadai ba ne. Akwai lokacin da wani sunsu kuma ya faɗi a gaban shi, ya ce sunsun ya mutu. Sheikh Abdulkadir Jelani shi ya ce Bismillah, shi sunsun ya me ya tashi, ya marmishi da rai. Wannan karamomin ga yana cikin littafin shi fa, an ba shi stamp. Shin matsayinka mabiyin Kadiriya, ka yadda kamar wannan duka yana da possible kuma Shehu ya yi, Sheikh Abdulkadir Jelani ya yi, ko dai wannan da ya fi ƙarfin tunani da hankalinka?
To ai ce Shehu Malam Fuad, ai ni na gaya maka duk wani abu da zai saba da hankali, mu tafiyar mu ta Ashabul Kahfi kuma Kadiriya Riyadul Janna, duk wani abun da zai saba da hankali, yanzu kaga wannan magana da kake faɗa, ai in aka kalli hankali ma, a ce hankali ma ba zai kalli wannan, ba zai karɓi wannan abun ba. A ce shi Shehu Abdulkadir ya raya fa kenan kake nufi, ya mace ma komai abun nan. Ai ba mai kashewa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah. Mu a tafiyar mu ta ɗariƙar Kadiriya ɓangaren mu, ka san Kadirawan suna da yawa.
Gaskiya ne.
Wannan hikayar ma, hatta wannan hikayar ma yanzu da ka kawo ta, ni ban taba jin ta ba, duk da akwai malamai da na ji suke karanta karamomin Shehu Abdulkadir. To amma gaskiya magana ta gaskiya, mu muna musa irin wayannan karamomin. Muna musawa.
To yanzu shi wannan littafin sunan shi Musleh, ka taba jin littafin ko?
Wallahi ni ban taba karanta shi ba, Shehu Malam Fuad.
To sunan littafin kenan. Zaka ga wato wannan karamomin ciki daban-daban daban-daban. To a matsayinka kuma yanzu ka ce kai dai abin da ya fi hankalinka dai ba za ka yarda da wannan ba. Me yasa ba za ka yarda ba? Shin kana gan Shehu Jelani bai kai yayi ba ne, ko dai a me firgita ka?
A to ai duk mutumin da zai shiga haƙƙin Allah, ka sani fa duk abin da aka ce maka manzon Allah bai yi shi ba. Yanzu duk a tarihe tarihan da ake yi, ka taba jin mutum ya mutu manzon Allah ya tashe shi? Ai kaga abin da manzon Allah bai ba, waninsa bai isa yi ba. Inda karamomin kafin zo a ce Shehu, sai an ce mana manzon Allah. Mu fa mu duk wani abu mu fa in ba manzon Allah ka ce mana ba fa, gaskiya muna da ja akan wayansu abubuwa. Kuma dama ita tafiya ta addini dole zaka samu irin wayannan kusakuran, zaka samu abu mai kyau, zaka samu mu duk da shi nan. To amma kawai sai ka aune da hankali, aunawa da hankali, mu abin da aka ajiye mu kai kenan.
To amma shi wannan kuma tafiya na wato Kadiriya, wai ya kamata ka yadda da wanga karamomin Shehu na Abdulkadir. To yanzu ka ce kai ba za ka yadda ba, zai yi kuma ka kasance cikin tafiyan kenan, ko dai kai dai kana kira kanka dai Kadiriya na makafta ciki?
To Shehu Malam Fuad, bari na mai da kai kan maganar ka ta farko da ka fara a program ɗin nan da ka buɗe.
Na'am.
Ka ce ina yin ƙadir wadda Shehu Abdulkadir itihadin sa ne ya saka muka biyo shi. Muka ga mu ma yau ga mu ma kadirawa ne. To ai ba muna bin ne a yana Shehu Abdulkadir ba, saboda waɗansu ayyukokinsa da ya yi, wanda ya yi munajati da Allah, wanda ya kyautata alakarsa da Ubangiji, kuma ya yi da'a, ya biyayya ga ma'aiki alaihi salatu wassalamu, wannan ya saka muke bin sa. Wani abu kuma da ya zo shi wancan nasa, wancan nasa ne. Kuma sannan abin da nake so na ƙara gaya maka, Shehu Malam Fuad, ko da Ƙadiriya ko babu Ƙadiriya za mu yi musulunci. Domin shi wani abu ne kamar hai'a ne za mu iya cewa a cikin addini, kamar ado ne. Saboda haka musuluncin nan dai guda ɗaya ne, shine la ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Wannan ne kawai zaka sauka a kai mu ce kai ka bata, kai ba musulmi bane ba. Amma waɗansu abubuwan da ake faɗa, musamman yan ɗariƙu, wallahi Shehu Malam Fuad, waɗansu abubuwan kawai dai siyasa ce kawai dai irin ta malamai. Malamai ba sa so a gudu a su, za su ta dubi jahilai, su ta gaya musu wani kaza kaza. Duk wannan jahilci ne mafi yawanci, ba duk, mafi yawanci zaka ga jahilci yasa ake irin waɗannan maganganu.
Akwai inda aka rubuta kuma aka ce wai ya tada ma mutum ma, ba dabba ma, mutum ne ya tada shi. Wannan duka kace nan.
Duk wannan mun ji karamomin nan, mu ma mun ji irin wayannan. Ai akwai shehun da a nan Kano ma ana faɗa ya tashi doki ma karewa.
Daga
Shehu Abdullahi Alba'awi, an ce ya tashi mataccen doki ma. To mu dai zamu ji.
daga Kano
Ai daga nan Kano ma.
Ya sunan shi kuma?
Akwai malamin da aka ce ya tashi mataccen doki ba, ko ba kadire ne.
Ya sunan shi?
Amma kaga ai mun ji kuma malamai, Shehu Abdullahi suka Alba'awi.
Wani zamani kenan ya rayu daga Kano, ya jima?
Za ga shekara 500 ce dai ko shekara 200 dai in tsakani dai. Ya jima, tsohon malami ne wanda ya yi ƙoƙari sosai matuƙa gaya a wajen isar da saƙo da ilimoma. To amma kaga ai faɗa ne za a yi muji, tunda ba mu da ilimin a lokacin, amma kuma tunda Allah haɗa mu da Shehu Malam Abdul Jabbar, lallai ya yi ja hankali akan wannan. Wannan yana daga cikin abin da ya saka ma wasu daga ƴan uwansa suke da saɓani da shi, saboda shi irin wannan karamomin duk.
Akwai wasu cikin Kadiriya Kano da suka yarda kaman shehun Kadiriya yana ita da mutum, mamata ita da su da dabbobi?
Sosai, akwai wanda suka yarda.
Wow. To yanzu Malaminu, in mutum ya yarda da irin wannan abin, yana tafiyan wato wannan tafiya, shin kana gan kaman biyayyan yana yi ma malamin shi ne ko dai yana yi ma wato manzon Allah ne? Ya zaka kwatanta wannan?
To ka san shi Malam Fuad, sanin zuciya, abin da yake zuciya sai Allah da ya halicci bawa. Baka isa ka yi mutum fassara ba, tunda yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana umma, duk dai duk sharaɗai da Allah ya ɗora wa bawa yana yi. To wani abu kamar da na gaya maka, ai siyasa ce. Yanzu misali kamar ka ce kai dan jam'iyya kaza ne, wancan dan jam'iyya kaza ne. Saboda haka kowa malamin su yake kare. Yawa, kowa malamin su yake kare. Ba sa duba irin girman abun, saboda me malaman wasu da yawa sun ɓoye musu, ba su fito sun gaya musu hakika ba. Shi kuma ko Maulana Amirul Janshi, duk wanda ya san shi ba kadire ne, wanda kuma ya faffaɗi abubuwa muhimmai, wanda cewar ya ce duk lokacin da kaga wani abu nawan, in dai nawan ne, kaga ya saba da Allah da manzon, sai ya sar da shi, ka ɗauki na da na manzonsa, ka bar mun nawa. Wannan yasa kamar nan dai da ya sa shi Malam Abdul Jabbaru ya fita zakka a cikin wannan gida. Zaka ga ko da ƴan uwansa wanda suke jini ɗaya da shi, zaka ga suna da saɓani wajen isar da wa'insu saƙuƙuna. Magana ta gaskiya kenan. Mu kuma mu muna bin Malam Abdul Jabbaru ne ba da yana Malam Abdul Jabbaru ba, muna bin sa ne saboda haƙiƙanin gaskiya da ilimi da bai rufe kowa ba ɓangaren ilimin sa. A fili yake fitar da ilimi. Kuma shi malami ne wanda ba mai hana ka saurari wa'insu malamai ba, in ka saurari shi ka je ka saurari wani. Duk wanda ya fi shi gaskiya kawai ka karɓi gaskiyar. Ai ko su yan izalan da muke da saɓani da su, muke gaya musu yansu maganganun su daina mana kuɗin goro. Ba dukan mu bane muke da wannan irin gurungun dumar, magana ta gaskiya. Ba dukan mu bane. Ai shine dalilin da ya saka, amma dai na'am.
Malam, wato kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da muku Malam Aminu Alkadir.
Malaminu, kaga wasu kuma wai ba su gane ba, me yasa ne kullum in za ji wani karama ba dangantawa ko ba jinka wani malami wato Izala ko Salafiya ya claim ya yi shi dai daga irin su Kadiriya da sauran kofofi na sufaye. Wai me yasa?
Ni a ta nan wurin gaskiya shi Malam Fuadu, ni ina kowa ina bashi darajarsa a yadda ya tsaya. Ina jinjina yan Izala da su ba su ɗauki wannan irin gurungun ɗumar ba. Ba yanzu karfa kamanta a ƙasar nan akwai wanda suke kallon kansu su alloli ne ma karewa.
Subhanallah.
Akwai wanda suke ganin shehunan su alloli ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da saka muka yi faɗa da su, kaga mu wannan taron dangi da aka yi wa malamin mu. Wallahi yana ɗaya daga ciki. Saboda bayan da za ka zo ka ɗauki hakkin Allah ka ce shehu, in ka ji maganganun fa ba daɗin faɗa fa. Ba daɗin faɗa ko kaɗan, kuma daga cikin ɗariƙan ne. To kaga Izala ba za ka same ta da wannan illar ba. Magana ta gaskiya ake yi, kuma gaskiya ce na gaya ma. Su dai babban tashin hankalinsu, su yan Izala suna ga kamar irin muna wuce makaɗi da rawa wajen girmama manzon Allah. Mu yanzu manzon Allah ne babbar damuwar mu, mu ba wai wani malami ba. Malami in dai manzon Allah zai tsira, kowane malami ma ya dilmiya, mu ba damuwar mu ba ne. Domin ba wani malami da aka aiko maka ce in ka bi shi shine addinin ka ya tabbata, babu shi.
Akwai wani magana da muke ji, Malaminu, wai cikin tafiyan Kadiriya, wai in ka tafi wurin manzan Allah direct ba zai tanka ka ba, shi ka je wurin Sheikh Abdulkadir Jelani, sannan daga wurin shi ya kai ka wurin manzan Allah, daga wurin sannan Allah ya tanka maka. Ya tsarin yake na Kadiriya?
A gaskiya ni ban taba jin wannan a bakin yan Kadiriya ba, na dai jita a bakin yan Tijjaniya. Akwai wani babban malami da ba mu da wannan, ni ban taba ji ba dai, ba za a rasa ba ai, kowace tafiya ba za ta rasa wawayenta ba ai. Amma dai ban taba ji ba a ɓangaren mu na ita tafiyar Kadiriya. Akwai dai malamin da na ji, babban malami wanda duniya ta san shi a jihar Kano, wanda wani mutumi daga Ghana ya zo gurinsa, daga Ghana ya zo gunsa, yana irin gabatar da maganganu na ya ce wai ko da yanzu misali a ce ga can manzon Allah kuma ga can shehun ka, wai ba ruwanka da manzon Allah, gun shehun ka zaka tafi. To kaga wannan kuskure ne.
Kuskure ne.
Kaga wannan kuskure ne. Ba aiko maka shehu ba, ka ce gun shehu zaka je, ga ko manzon Allah wanda kullun neman sa muke yi. Su shehun nan dan me saka muke musu da'a, muke musu biyayya? Ai dan saboda su gaya mana Allah, su gaya mana manzon Allah ne. In kuma suka shigo da sarransu sai mu ajiye musu kayan su. Saboda Allah ya mana ni'imomi iri-iri da ya bamu ji, ya bamu gani, ya bamu hankali. Akwai abin da kai kanka an gaya maka ka san eh wannan gaskiya ce, abin da kuma an gaya maka ka san wannan a'a sarri. Mu ba ma irin wannan gaskiya, ba ma yi.
Ka ce wani wato iri wannan karamomin da suka hankali bai ɗauka ba ka karɓar wannan, ku ba ku yarda da wannan ba. To shi Sheikh Abdulkadir Jelani, kaya ka lissafa mini karama ɗaya ko biyu wanda ka ji ya yi da hankalinka ya ɗauka ka yarda da shi.
To ni dai zan iya lissafa maka guda ɗaya tal, ita zan gaya ma.
Na.
Babbar karama a gurinsa, shi malami ne wanda Allah ba shi ilimi kuma ya sanar da
Wannan dai ba shi cikin malami ne, ba wannan ciki. Fito da karaman nan da ka sani. A wannan dai ba za mu karɓi ba. Wanda ai malaman duka za a ce kowa ya karama ke na yi. Ana ka za a faɗi ma dukansu. Domin dukan suna da karatu. Yasa wannan dai. A'a, ina son ka fasa kwai ka fito da abin ne, amma wanga da kake lissafan ga ba shi ciki.
To yanzu Shehu Malam Fuad, sai na gaya maka abin da ban yarda da shi ba, inda na yarda da shi ne ma sai in fito na gaya maka. Ai akwai karamomin da yawa da aka ta faɗa, to amma duk ban yarda da su ba. To yanzu in fito in faɗa abin da ban yarda da shi ba kenan. In na fito na faɗa ina aminta kenan.
Eh, inda haka nan gaskiya kai wato baka ko ɗaya baka lissafa ba, ko ɗaya bi ma'ana karamomin nan da ake ji nan da yawan nan, kaman mutane ana guduwan wannan karama kenan, ba so a own up to wannan abin kenan. To yanzu ya kai kuma wannan labari suka saura kuma iji maka gashi yanzu matasan tafiyan kuna guduwa, ba ku son ku karɓi abin yanzu. Eh?
A'a, shine ai Shehu Malam Fuad, duk karamomin nan da ake faɗa na Shehu Abdulkadir, yawanci ai ba shi rubuta ba ai.
Na'am.
Waɗanda suke tare da shi wasu rubutun ba fa shi ya rubuta ba.
Na'am.
Wani kawai rayuwarsa da ya yi da waɗansu abubuwa da ya yi duk. Yanzu misali akwai babban malami, malaminmu ne, wata rana na je na karatu, akwai magana da ya faɗa.
Na'am.
Game da Shehu Abdul Jelani, an ce yana wato kamar majalisarsa yana karatu. To tunda har malamin ma yake faɗa, ya ce duk wani almajirin Shehu Abdulkadir Jelani zaka ga shedani bai cika shiga gidansa ba. Shedan bai zuwa gidansa. Sabili da shi Shehu Abdulkadir wata rana yana zaune yana koyar da ilimoma, shedan ya nufato shi. Wannan wata karama ce da ake faɗa fa. Sai ka auna da hankalinka kai ma ko irin nawa din ne. To Shehu Abdulkadir din yana zaune sai ga shedan. Shedan da ya zo sai rikide sai koma maciji. Da ya koma maciji ya je shi ya kanannaɗe, duk almajirai suka tashi suka baje a guje. Ya je sai ya kanannaɗe Shehu, ya kanannaɗe Shehu, ya kanannaɗe Shehu, sai da ya kanannaɗe shi sai da ya zo daidai da kansa sai ya fasa kai. Shehu kawai yana ci gaba da al'amuransa, ko ɗaga kai ma ya yi bai gan shi ba. To sai shedan ɗin ya warware, ya warware, ya dawo a mazaninsa na shedan. Bayan ya warware ya dawo sai yake gaya masa cewar, ya ce yanzu kai ba za ka tsorita ba? Ya ce ai in zan tsorita da ganin ka to zan tsorita da ma'ana kamar ƙwaro ya hau jikina, to da zan tsorita. To shine malamin yake gaya malamin yake faɗa, ya ce to shi yasa duk wani almajirin Shehu Abdulkadir Jelani wato shedan baya shiga cikin gidansa. Gashi nan dai da karamomin Shehu akwai lamarin da sai dai
Abin da ya sa da yi dariya, domin wasu na nan wasu maganan da aka ce shi dan bai shiga gidajen wasu.
Na'am.
Kaga wani na nan ma shi da kanshi ma ya zama shedan. Shi za ka ce shedan bai kan na ce da ka ce wance wasu shedan bai shiga gidajen wasu, she abin ya sa ni dariya.
Na'am, kace. Network.
Eh, almajiran Sheikh Abdulkadir Jelani. A ina ce Sheikh Aminu yana samun matsalar network. Bari mu duba mu gyara mishi. Eh, wannan tattaunawan ga yana da very calm and wato interesting. Duk inda kake saurara kuma za ka kira mun doki kira ko da biyar ne. In kana da wani tambaya da za ka yi ma Malam Aminu, bismillah ka kira Cable FM, mun baka dama ka mishi tambaya. Shi yana ƙoƙari ya adalci cikin ba da amsan tambayoyin da nake mishi. Yana ƙoƙari abin da ya fahimce ya fada. Amma wasu ababen kuma wai kila akwai shi ne dai bai sani ba ko bai taba ji ba. Wai kila akwai, domin cikin wannan littafin nan gaskiya abin da ke ciki yana da nauyi na Sheikh Abdulkadir Jelani. Wai yana tada halittun Allah fa, mutum, dabbobi duka wai yana tada da su. To shaka samu wasu almajiran shi kuma da dama kuma suka ce gaskiya ne sun yarda. To wannan abin kuma yana da very strange. Abin da yasa yake da very strange ne, in ka duba manzo Allah, manyan-manyan sahabban shi nan duka su ne manya-manyan waliyan nan, amma cikinsu ɗaya ba taba samu ya yi wannan abin ba. Banda dai ka je ka ji inda cikin iko Allah Ubangiji ya taimaki wasu annabawa suka yi wannan. Amma wani mutum da in zuwa ganka in ka duba abin nan ka tambaya ma Sheikh Abdulkadir Jelani da Saidina Abubakar da Umar, ka gan kaman baka hada su, baka hada su. To tun da baka hada su nan, me zai sa ya kamata ka yi tunani ka tambayi kanka, su ba su ya su yi wanga baban ka duka ba, amma wanganga su suna yi, ka gani? Kuma wani abu ne da yake inda hawan walintaka ne ke sa ka yi. Kuma nan kowane mutum ka tambaye shi kuma ka ce wato Saidina Abubakar da Saidina Umar da Saidina Osman da Saidina Ali da shehun shi wane ne, ce ai baka hadawa ba, subhanallah, subhanallah. Na Malaminu, sanda dawowa Malaminu.
Yawa.
Na ce Abinda ke shige muna duhu wani lokaci ne, Shine muka jin ana lissafa mana wanga manya-manyan karamomin da aka yi cewa shehannai na yi.
Na'am, shi Malam Fuad.
She a ce in ka ya shige maka duhu, sha ce a kai kana shakkan waliyai ne, ai waliyai Allah ba abin da ba su yi. To she kuma mutum ka yi tunani, wato manzala sallallahu alaihi wasallam, wato Saidina Abubakar, Umar, Ali, Usman su ne manya-manyan waliyan nan. To amma ba taba jin su sun yi wannan abin nan ba ko su ɗaya an kawo muna ɗaya ba. Ka gani, ko su ɗaya. Amma shi ka kamar zamanin mun ga sha kawo wanda yake an haife shi wani recently, sha ka maka nashi kamar 30 da ya yi ya tayar da mutum gawa mace, wata kuma maciji ya cije ta ta mutu cikin daji, ya shiga ya yi haka ta taso, wani kuma baban shi ma ne ya kamar zai ta ya kiyaye ce a yau dai baka zuwa, ya innovate. Maganganun na suna da yawa. Ga wani kira nan kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana magana da Muhammad Sani Hassan daga Yobe State.
To Muhammad Sani, welcome to Cable FM. Muna tare da Mala Aminu, shi kuma yana jinka. Bismillah.
A tambayar da nake so in masa shine, da farko zai masa adalci, tabbas yana bayani cikin hikima kuma da gaskiya.
Na'am.
Tambayar shine dangane da wasu mabiya, kamar yadda ya faɗa, akwai karamomi da yawa da za ka ji wasu na magana a kai da sauransu. To abin tambayar a nan shine, shin malamai da suke sama da su ba su jin abubuwan da suke faɗa, ko da ya zo a cikin littattafansu su ɗan ja musu kunne da sauransu domin gudun abubuwan da kan je ya dawo? Ko kuma malamin suna buƙatar hakan ya ci gaba da wanzuwa, domin kamar yadda ya faɗa a maganarsa na baya, wasu sukan so haka gudun kada al'ummar da ke bi musu su guje musu.
To Malaminu, ka ji shi? Ka ji shi ko?
Ina jin sa.
Eh, dan wa ka gama ko?
Eh, na gama.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. To Malaminu, me zaka faɗi mishi?
To she Malam Fuad, ai wannan abun a fili ne. Na yin faɗa kuma na ce ni jagora na bayayi. Kwata-kwata ba yi da muke bin sa. Kuma shi jagora ne wanda ya yadda in yayi kuskure a gaya mar. So shirin malamai kuma gaskiya magana da ya faɗa haka ne. Ɗaliban suna tsoron su gaya musu gaskiya. Wannan shi ya saka malamai suke faifayewa, inda Allah zai sa a cikin ɗaliban za a sa riƙa samun masu bugan ƙirji in suka ga kuskure su fito su faɗa, to da za a samu sauƙi kuma za a daina jawo mana zagi mu 'yan ɗariƙu. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Gaskiya ne. Ga wani kira. Assalamu alaikum. Malami ne wai da kaman anya a yi ƙarfi do ana gama shahannan gaskiya da ya rage musu a zagin da ake musu. A bismillah, wa ke kira, daga na ke kira?
Salamu alaikum, barkanku da yamma, Mustapha da Alhaji Sani ne daga Maka.
Alhaji Sani, muna maka fata alkhairi, barka, bismillah.
Ina yi wa bakonka barka da zuwa, da fatan duk kun yi lafiya.
Alhamdulillah.
Hello, alhamdulillah.
Masha Allah. Wato shi gaskiya sha'anin wannan karamomin wanda ake faɗawa ɗariƙun sufaye ko kuma suke ambatawa kansu don domin kamar neman jama'a dai haka, ai kamar talla ne ake don a samu jama'a da irinsu. To ni kashi 90 gaskiya duk yawanci ƙarya ne.
Akwai na karya cikin wasu, kuma akwai na gaskiya ma na karyan da ka ji su kawai sai ka firgita. Kana ji?
Na kashi 90 na ƙarya ne, kuma a cikin kashi 90 ɗin nan kashi wajen 80 duk daga ɗariƙar Tijjaniya suke fitowa.
Ya salam. Haka lissafin kai nuna maka ko?
Ni haka lissafi na nuna mun, saboda duk wata karama wadda hankali ba zai ɗauka ba, dan a ce sai ka ji an ce wai shehu ya yi ta. Kuma a ciki akwai wanda malaman da suke ɗan yunƙurowa suna nuna cewa wannan abin fa ba daidai ba ne, sai manyan su sai su dankwafe su su hana su. Yanzu zan baka misali, da akwai wani malami da ya fito ya yunkuro, ba zan ambaci sunansa ba, yace wata karama da ake cewa a take a gurin Shehu Ibrahim ya iya yaren Chinese, ya je China ya yi yaren Chinese a gurin, bai iya ba a gurin ya koya, a gurin kuma abin ya same shi, sai ce wannan dukkan ƙarya ce.
To tunda suka ji ya ɗauko wannan, ya ɗan fara irin wannan gyare-gyaren, suka dankwafe shi, daga nan bai sake yi wa shi ma.
Wala gaskiya ne.
Shi sa yana sauka China shi ya fara yaren Chinese.
Eh, a take a gurin yaren China ya zo kwakwalwar Shehu ya fara yarawa da mutanen China.
Allah kyauta.
Wasa ba ne.
Sannan kuma Wani malami ne cikakke ya zo ya ce ai Shehu za shi wani guri yana sauri ya kaɗe yaro ya mutu.
Na'am.
Yan sanda suka zo suka ce za su tafi da shi. Sai ya ce in dan dai an kaɗe yaro ne ya mutu, to yaron ya tashi, an fasa mutuwar. Kaga wani hankali ba zai ɗauka ba.
Bai ɗauka ba.
La ilaha illallah.
Ni ma ko wani Wani dan da na taba ji wayan kai wani rafi ne, babban rafi.
La ilaha illallah.
Wato ga moto, akwai wani bridge ne da ake hawa cross rafin. To amma shi ranan ga Shehu cikin mota, rafin kuma bridging ya kare, ya ba bridge. Yanzu ga motoci haka, aka ce yanzu ya za a yi a koma? Wai shi kenan, sai wai ce kowa ya zauna cikin motar nan, kowa ya zauna cikin motar. Daga nan shi sai cikin rafin shi ya doki mota ɗaya bayan da yana aje su wancan ɓangare, ya doki mota shi haje shi nan. Haka ya doki kowa ya tura su, haka ci gaba da tafiya. Ita ni abin gaskiya gaskiya abin sai ya shige mi na malaminu.
Wato wani hikaya da zan baka, abin da ya faru da shi malamin mu Malam Abdul Jabbar.
Na'am.
Wata tafiya ta taɓa haɗa su da wasu daga cikin 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya. Ana cikin tafiya sai man mota ta ya ƙare. Da man mota ya ƙare, akwai irin wannan 'yan shehu shehun, kawai sai ya ce a ɗebi ruwa a zuba. To, aka ɗebi ruwa aka zuba a mota. Mota ta hau hanya, ka san idan ruwa ya shiga cikin tanki, mai yana yin sama, ruwa ya koma ƙasa.
Na'am.
Kawai ta hau hanya. Ana tafiya kawai, can da ya ga tafiya ta dan fara nisa, sai fara cika baki cewar ai su yan kaza yan kaza. Can ana cikin tafiya sai mota ta fara burr, ta fara janyo ruwa.
Ah, karama bai yi ba. Karama ya backfire. Ya salam.
Karama ba ta yi ba. Ai akwai kurakurai wallahi da Allah zai sa yan ɗariku su gane wannan kurakuran su gyara. Wallahi zagin namu ma ba za a yi ba. Ilimi kan akwai a cikin yan ɗariku, wannan ko shakka babu.
Gaskiya ne.
Akwai ilimi, wannan ba shakka, amma wannan zan na'am.
Karamomin da muna ji.
kamar ba Ka bakon naka yana cewa shi ɗalibin Abdul Jabbar ne ko?
Haka ne, haka ne.
Eh, to wallahi kaga ni zan baka misali da ni, kaga dai ni bana tare da Abdul Jabbar a kalaman da yake yi ɗin nan, zan gaya ma dai gaskiya. Amma akwai magana da yayi har yanzu in na zo kanta sai in ji zuciyata ta yi sanyi a kansa, wanda ya ce masu maulidi su kula a riƙa kame harshe a gurin maulidi. Dan in ka ɗebi siffar annabi ka ɗora, siffar Allah ka ɗora wa annabi, to ranar alkiyama iya abin da annabi zai yi da kai ya nemi tsari da kai. Wannan magana ta Abdul Jabbar ina girmama ta. Wallahi kullum na ga kanta sai in ji kuma wani abu ya canja daga zuciyata. Amma fa a abubuwan duk da ya gabata wa'annan, magana gaskiya ba tare nake da shi ba.
Yayi ai Alhaji Sani, ai abin da ke cikin shi adalci shi ka yin nan, kaga ko inda ba ka tare da shi, amma akwai abin da zai fada kuma kana tare da shi. Wannan shine adalci.
To ka gani,
Gaskiya ne.
Mugayen maganganun da ake faɗa a gurin maulidi, to kaga shi ma ya ja kunne yake ya ce in ka ɗauki kayan Allah, sifar Allah wanda ya bama kansa shi kaɗai, ka ɗora ta kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce ranar alkiyama iya
Annabi zai nemi sirri, Allah sirri shi da kai. Allahu akbar.
Eh, to Abdul Jabbar ya faɗi wannan maganar, na ji ta, kuma har yanzu in na zo kanta wallahi sai in ji kawai kuma wani abu ya canza mun tare da shi a zuciya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mun gode maka Alhaji
Amma ai ta faɗa abubuwa wanda hankali ba zai ɗauka ba. A ce Shehu ya ce a hau jirgin sama babu mai. Dr. Idris, Allah ya ji kansa, ya ce a wace shekara aka yi, ba su kawo ba. Waye matukin jirgin, ba su kawo ba. A wace tashar, ba a kawo ba. Har yanzu ba a kawo ba.
To ko kun an kawo ma ba ku ganewa ba, kai ba kai fana'u ba, kai usulin na wani. Kai?
Ni ba inda na je.
To in aka kawo za ka gane. Kai ba kai ba, an kawo ka gane. Eh? Kaga shi da bai sai ta ba kawo ba.
To ai su kawo Kibla FM sai a fassara mana, a yi mana baje-baje da shi.
Wan kai ba ka yi abin ba ka kawo ma ba ka gani, wa abin sai ka yi. Ka gani?
Eh, to ai abin da aka yi kamar yadda Dr. Idris Marigayi ya faɗa, ya ce inda ce ga wani lokaci an taɓa hawa jirgin sama babu mai, albarkacin wani shehu da ya ce a hau a haka. To kaga har yanzu ba a kawo gurin ba. Kuma manyan malamai wallahi sun faɗi wannan magana, ba wai a gurin yara ba, balantana a ce yaran ba su da hankali, wallahi manyan malamai sun faɗa, na ji.
Gaskiya.
To Malam Aminu, me yasa wasu, Malam Aminu, me yasa wasu suke masa washe sun kirkiro karaman da ba taba yi ba sun sa cikin shani? Kana gan me yasa wasu kake ga suke yin haka?
To ai kolan naka da ya kirawo daga Saudiya ko Alai Sani, ai ya faɗi dalili. Ya ce magana ce ta kar a tara al'umma, kar mutane su baje su barka. Wallahi kar ka rage, ita ce san kai ne wai, wato kai idan ka zo ka kana irin wannan hirar rage, ka san kuma shi dan adam da san taɗi.
Ina tsaye wani ba ka ce kai wannan babban malami ne, ka ji abin da ya faɗi, yana gani wai yana bacci kan gadon shi ana hadarin kwado, ka gani malami ya hau matsayi ya shi gaskiya ne.
Yanzu Shehu Malam Fuad.
Na'am.
Akwai wani bidiyo da nake gani kwanan nan na wani mutumin Ghana ne, ko Ghana dai ko Togo. Yake magana akan cewar wai kwado da yake cikin ruwa ɗin nan.
Na'am.
Kwado da yake cikin ruwa, wai idan ya kaje na kuka kwa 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 ɗin nan, wai yana gaya wa su shauran kwaɗi ne cewar idan ya mutu ya bar gado su waye za su ci, sai wannan duka kwaɗin nan su ce kwa kwa kwa, wai su ne su, kowa sai ce shi shi. Sannan can sai ya shiru, sai kwaɗin ne ya sake kuka kwa kwa kwa, idan na mutu na bar bashi waye zai biya mun? Ana ji na?
Muna jin kan Kibla FM, Malam Aminu.
Wai in ya mutu ya
In ya sake yi kuma a yi magana, ina ji. Ni ban taba ji ba, yanzu nake ji.
To ka gane ko can dai idan ya mutu ya bar gado, in ya mutu ya bar gado shauran kwaɗi su za su ci. Sannan kuma idan ya mutu ya bar bashi su waye za su biya? Kowa sai ya ce kwa kwa kwa, wai ba shi ba ne ba. Kowa sai ya shiru.
La ilaha illallah. La ilaha illallah, kai.
Irin wannan kaga abu ne wanda
Bari in ƙara baka wani misali ɗaya in sauka.
Na muna ji Alhaji Sani.
Akwai wata mata da take faɗa karama wani shehu, Shehu Jibrima. Ɗansa ya zo, ɗansa da ya haifa a cikinsa ya zo ya tsallaka shi. Da ya tsallaka shi, ya ɗaga idon ya kalli yaron. Sai aka nuna yaron kuskurensa, aka ce ya je ya nemi afuwa. Da ya je ya ce, "Baba, a yi haƙuri na tsallaka ka." Ya ce, "Eh, ni dan tani na yafe ma, amma hadara ba za ta ƙyale ka ba." A ranar yaron ya mutu.
Subhanallah.
A ranar yaron ya mutu.
Baba ya kisa.
To kaga ana tsoratar da kai ne, duk abin da shehu ya yi, kar fa
kai shiru. Eh, na'am.
Kaga ɗansa ma da ya haifa a cikinsa ya tsallaka shi kuma ya ba da haƙuri. Amma ya ce yayi shi ya yafe mar, amma hadara, wannan da suke ta tallanta, hadara ba za ta yafe ba.
hadara Ah, shi yasa jiya na kaga na ce wani ya ga mini shi ya gan kuskure maganan Malam Alkarmawi, amma wai bai zai zo yi magana bainin jama'a ya ce shehun shi ya kuskure ba, wai abin nan. Yanzu na gane ma nan maganan shi kenan, halaran ke nake gudu.
Wa hadara ba za ta ƙyale ba, ina.
A yanzu na gane, shi yasa da naima na kawo zancen maganan da aka ce Abdulkadir Jilani ya tada wani mamaci, shi na gan malami ne ya gudu wannan hadaran, ya saki kawai. Ya sake kawai ya fita.
Ni na fito na gaya maka matsayata.
Amma Ka faɗi mini amma ban fahimci maganan ba, shi yanzu da Alhaji Sani cewa kukan bari wani magana domin hadaran ne.
na gaya maka matsayata shi.
Shi yasa zai zama gane.
Ba wata hadara da za ta kama mu.
Gaskiya
mu kawai mun san Allah shi yake rayawa.
Ba wata hadara da za ta kama mu. In dai gaskiya ce za mu fito.
Gaskiya ne wannan.
Ka san wani abu, Mustapha At?
Na'am.
Wato na daɗe a Saudi Arabia, amma wallahi duk irin wannan abubuwan ba za ka ji ba za ka
Baka ji a ce ka zo West Africa, daga Nigeria, Ghana, Niger. Na'am. Gaskiya ne.
Yanzu akwai Hausawan mu wanda aka haifa a nan, suka girma, suka yi 'ya'ya, ba su san Najeriya ba, ba su san Ghana ba. Duk ran da suka hau jirgi suka ce za su zo su yi ziyara daban. Abin ya sha bambam. Ba irin yadda suka saba suke gani ba.
Yanzu shi Malam Fuad.
Yanzu ni a nan
Na'am. Muna jin malami.
Wani bayani da zan baka, lokacin Allah ji kan man Nasiru Kabara yana raye.
Amin ya Allah.
Lokacin yana raye, akwai abin da ya faru a jihar Kano. Ai an taɓa samun wani malami da yake kiran kansa da Allah shekara a rufa da yawa, shekara sama da wajen 40 ko 50 ma.
Daga Kano.
Daga Kano aka samu malamin da yake cewa shi Allah ne.
Malam ya ce shi Allah ne. Subhanallah.
A lokacin aka yi gangan ku, aka tara malaman gaba ɗayansu na jihar Kano na wannan lokacin. Ina ga lokacin Sarki Ado Bayero ne ko so ko ne ko Bayero ko shi Alhaji. Da aka yi gangan aka tara wa'annan 'yan ɗariƙu, ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, ɓangaren Ƙadiriya. Aka zo za a hukunta wani malami da yake cewa Allah ne. Ana ji na?
Muna ji on Cable FM.
Yawa, da yake cewa shi Allah ne, malamai suka zo suka taru a gaban sarki. Lokacin da ya shi, an ce ko Galadiman Kano ne, shi ya fara mata tambaya a lokacin. Da ya mata tambaya sai ya ce ko Allah yana cin abinci? Yace Allah yana kashi? Aka ce yana yana kashi. Galadima da sai daka masa tsawa sai sauƙaƙar.
A malami aka tambaye shi, aka tambaye muryanka na nisa, wai an tambaye shi malamin me aka tambaye shi kuma?
Aka tambaye shi, aka ce Allah yana cin abinci? Yace yana ci. Allah yana yin kashi? Aka ce yana yi. Kaga kuma wannan duk ya kora sufar Ubangiji subhanahu wataala.
Na'am.
To kawai ina da ko Galadiman Kano ne, sai aka ce sai daka matsawa yana kan kujera, sai gurfana sai ta gwada kujera. Sai shi lokacin sarki ya umarnin cewa to ku malamai ga hukunta a nan, da haka ya za a yi da za a mara shi ne. Wannan malami sai ya kada baki ya tashi ya ce sarki yake, ya ce Allah taimaki sarki, ya ce ai a nan wurin malaman nan da ka tara gaba ɗaya, malaman nan da ka tara, Malam Nasiru Kabara shi kaɗai ne wanda ba shi da wannan aƙidar. Su wannan duk taƙiya suke, su dai ba za su fito ba, abin da nake kai a suke hukuncin da ba a yi ba kenan.
Subhana, kuma malaman kuma da ya ce duka suna da wannan akidan ba su ja ba.
Ina suka ja? Ai sai hukuncin ma fasa shi yin sa aka yi. Hukuncin ma fasa yin sa aka yi. Da haka wannan aƙida ce wanda an dasa musu a zukatansu, ba wai sabuwar aƙida ba ce wai yanzu ta fito, da ɗaɗɗiyar aƙida ce. Shine jan hankali wannan na gaya maka, Shehu Malam Fuad yana ɗaya daga cikin abin da ya saka suka washi Malam Abdul Jabbar ɓangaren yan Tijjaniya, wasu daga ciki, ba duka ba. Wasu daga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya haɗa su gaba da shi, saboda ya faɗi su an faɗi karamomin shehun su, ya ce duk ƙarerake ne. Wannan yana nan
Na taba ji wannan magana, wai shi na
suka ce suka ce wai ya zagi Shehu, wai suka ce ya zagi Shehu, wanda kuma duk ba haka ba ne, ciyar ne.
Ga wani kira nan, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya sunanka, daga na kai kira? Ta doko wani daban. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunanka?
Sunana Malam Muhammad Adamu daga nan Abuja.
To Malam Muhammad, welcome to Cable FM. Muna jin ka, yi magana.
Ina ma fatan alkhairi.
Godiya muke.
Ina ma fatan alkhairi. Malam Fuad, in ba kai wasa ba kai ma halara sai ta kama ka.
Hadara ta kama ni?
Gaskiya. Eh, gaskiya.
Ta kan na.
Ta barka ban kai wasa. So to ai saboda abubuwan ne wani lokaci kana dan taba abubuwan suna yin yawa ne.
Eh, Malamin wadaran nan in kana tattaba abubuwa ya ka kama mutane. To Allah kara sare mu. Allah kara sare mu.
Amin, amin.
Na'am.
Wato Allah ya saka ma da alkhairi. Wato ka san abin da yake faruwa, ka san ta inda mutanen suka samu matsala.
Na'am.
A inda suka samu matsala, duk abin da Shehu ya yi ba za a masa inkari ba, to daga nan aka samu matsala.
Na'am.
Duk abin da Shehu ya yi, to in dai kai mabiyi ne, to ba za ka yi inkari ba. To daga nan suka samu matsala. Saboda yanzu ka duba a cikin 'yan Izala, a cikin magana da Malam Lawan ya yi, duk da wasu sun goyi baya majority, amma akwai wanda ba sa tare da shi akan magana.
Gaskiya ne.
Haka lokacin kadiyar Malam Idris, a lokacin da ya wannan magana, akwai malaman Izala da dama da ba sa tare da shi akan wannan magana. Amma in ka duba yanzu ga irin malaman su nan, babu wani babban malami a cikin su, wani malami da za a yake ansa sunansa malami, wanda ya taɓa fitowa ya ce abin da Alkarmawi ya faɗa ba daidai ba ne. Ni da kai kuma da sauran jama'a masu hankali duk mun san wannan abin da ya faɗa kuskure ne. Ta fi Malam Idris ɗoyi, ta fi na Malam Lawan ɗoyi. Amma babu wani malamin ɗariƙa da kaji ya fito, in dai malami ne mai ansa sunan malami, ya ce wannan abin kuskure ne. To ta nan suka samu matsala. Ba a inkari, aka zama ga kaman gawa ne a hannun mai wanke ta. Baka isa duk abin da malami ya faɗa ko me yayi kawai to shi a wurin daidai ne, sai dai ka bi. Ka kuma addinin Musulunci ba haka yake ba.
Ya tusa ma ka ce tusa na da kamshi.
Haka dole haka zaka ce.
Amma ka sana wari.
To kaga addinin Musulunci kuma ba haka yake ba. Shi addinin Musulunci an gina shi ne don hujja. Hujja. Saboda in baka da hujja, addinin Musulunci in ba hujja da bai kawo wurin mu ba yanzu.
Gaskiya ne.
Tun da abin da manzon Allah ya gagare kafiran lokacinsa kenan, hujja.
Gaskiya ne.
Ina ma fatan alkhairi.
Mun gode maka, Allah saka maka da alheri. Mun doki kira guda biyu kuma. Malaminu, kagan danwa shi ma ya iri wannan maganan nan. Wai gaskiya abin nan ba hujjan kare iri wannan karamomin nan. Wai babu hujja. Kuma ya ce kuma wai almajiran an ce su zama gawa gaban shahannansu. Shi yasa ma ka ga mutum ka kuma ka yarda da wannan magana.
Haka yake, wannan magana gaskiya ne. Magana.
Domin in malami ya zo ya kama ka wani tasoniya, kagan baka ka faɗi kala, domin an ce ka zama gawa, ka yi shuru.
To gawa tana magana ne? Ai ba za ta yi magana ba.
Yasa daga nan kai kuma ka je kana maimaita wannan tasoniya, tambaye ka hujja baka da shi, domin baka tambaye shehunka ba. Baka tambaye shi.
Gaskiya ne.
Kai, wannan strategy gadi ga wani kira na. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunanka?
Barka dai.
Barka ka dai dan waya, sunanka?
Abdullahi.
Malam Abdullahi daga na? Kano.
Kano. Ya.
Eh, wai Kano an taba yi wani malami wurin fa ya zo ya ce shi Allah ne, aka yi mishi kucu kucu wurin nan. Ka ji wannan ko? Wai rugu rugu aka mishi.
Ba.
Ah, sunan shi kenan. Ah, wai wannan wani zamani ne. Ah, zamanin su Sheikh, sunan shi babban malami Sheikh Nasir Kabara da kamar Sarki Ado ne. Ka taba ji wannan labarin ka kuma?
Eh, na taba jin labarin.
Wow, Kano tumbin giwa. To muna jin ka danwa, bismillah.
Wallahi Musawat, kuna ƙoƙari. Muna muku fatan alheri.
Mun gode ƙwarai, mun gode. Mun gode. Dan ya kira muna fata la.
Muna miƙa gaisuwa ga babban bako. Saboda gaskiya yana fito da abubuwan da akwai wasu da suke ɓoɓɓoyewa, ba yi haka suke faffaɗa ba.
Na'am, na'am, eh haka. Mutane da dama na rubuto mini ma kan WhatsApp ina karanta, wai Malaminu wai ya yi adalci. Bai zo domin ya zama basufi ya zo yana kakarya, kila shi mai kawo mana wasu sababbi ma karamomi na wanda sabo wanda ba ta waje ba ce ka kawo, wai bai zo ya yi wannan abin ba.
Akwai wani da yake cewa ai su wani babban malami ne yake cewa ai karamomin nan na ƙarya da suke bujiro da su, su suke kare na gaskiya.
Ka gani ko?
Because ba za a yi attacking in na gaskiyan ba. Tunda sai dai a ta magana akan na ƙarya na ƙarya, su kuma suna cin suna abubuwan su a na gaskiya.
Subhanallah. Abin da aka hada maka da karya cikin shakku ya zo cikin babban shakka. Ka gani?
Gaskiya ne.
Eh, an hada maka gaskiya shi ana kiyaye shi ne zaman zaman kanshi.
Ba hadawa da wani karya.
Ba hada.
Ba hadawa, ba hadawa. Wannan magana na fi matsala.
Wallahi malam, na ce wannan malam ya zame, a ce za a ce ƙarya tana gadin gaskiya. Ai bai making sense ba.
Yana nan ne kaman ka doki ka je Fir'auna bakin ƙofa aljanna, ka ce ya duba mutanen kirki su shiga. Ashe a je Fir'auna bakin ƙofa, aka ce bakin ƙofa aljanna, aka ce mishi, "Fir'auna, ka tabbatar mutanen kirki kawai za su shiga aljanna." Da ka san kama a yi cuku-cuku wuri da ba yi gaskiya. A yi cuku-cuku. Mu gode maka dan Allah zaka maka da alheri. Kai, hey, kaga Malam Aminu, kaga abin nan gaskiya yana da kyau mutum in da ka yi amfani da hujja na gaske, kaka kare karyan cikin, ka kawo shi yadda gaskiya yake kawai. Ka gani?
Gaskiya ne.
Kawai.
Gaskiya ne.
Domin wani lokacin nan fahimtar da mutane gaskiya shi ya fi wuya, yana da wuya. Ka fahimtar da mutum abu na karya shi sauƙi ne. Sauki ne.
Yana da sauƙi.
Amma ka zo ka fahimtar da shi gaskiya, babban aiki ne da yake ya kamata mutum ka dage, kuma kaka ce wai domin ya ci maka lokaci shi yasa bari ka hada da ƙarya, shi ka gan kaman ka zo ka yi shirme, ka kawo saƙon.
To shi
Na'am.
Wato shi Malam Fuad, kawai dai muni mun lokacin matsalar ba ta kowa ba ne wallahi, ta su malaman ne.
Gaskiya ne.
Ne su suke dora mabiyan a wannan layin, dan saboda yanzu mu ni yanzu da kake magana da ni, in na rinka kawo maka kilif kilif na manya-manyan malamai irin waɗannan maganganun, wallahi sai ka daina ganin girman malami.
Kai.
Wallahi manya-manyan malamai kuma a cikin ƙasar nan tamu, kuma a hakan suna da waɗanda suke kamba ma, suke kaddara, suke girmama su.
Kuma magana karara na kira cin karo da musulunci.
Wallahi gwanda kashi da wannan maganganun, wallahi wanda kashi.
Kai, kai, kai.
Ai an za mu yan ɗariƙa shi yasa aka ja mana zagi, kuma wallahi wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya saka wa'yansu da yawa zaka ga mutum ɗan ɗariƙa ne kika ji yayi tsalle ya koma wani wata.
Ya dina, gaskiya ne.
Wannan ce.
Kai, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Mr. Fuad, Bilal Abdulkadir Fema Salafi daga Maiduguri.
To Malam Bilal Abdulkadir, ka kanan tare da Malam Aminu Alkadiri on Cable FM, bismillah.
To abubuwan da kuka tattauna dai na zo na tarar ban saurari program ba. Amma abin da yake cewa, abin da ya sa gaskiya ya faɗi gaskiya da ya ce sufaye da suke taɓar gaza waɗanda suke da yawa suke yawo akan social media, manya-manyan malaman wanda ba sa zuwa su hana abin ko kuma su yi bara'a da wannan abin. Hakan ya nuna maka cewa wannan abin da haka faɗa haka yake a cikin littattafansu kuma sun yarda da shi. Akwai wani malamin ɗarika ina ji wanda yake program ya fi Malam Abba Kuka Dabo. Ina cikin wani kilin nasa har cewa yake akwai shehinsa Abdulkadiri yana da karaman da har mala'ikan mutuwa ya dawo ya ɗauki rai, amma wai Abdulkadir Jelani an zo an ɗauke a ran muridinsa. To wata mata ta dawo gurin Abdulkadir, gashi fa ina da yaro, to an ɗauke mishi rai, ya za a yi? Shine Abdulkadir sai ya ce wa mala'ikan rai ya kawo waɗannan ran abinan muridin nasa, sai ya ƙi ya kawo, ya ce umarnin Allah zan bi, in ji mala'ikan. Sai ya ce ka kawo fa, kai ka yi asarar rai ga rawuka ga baki ɗaya. Sai ya ƙi kawo. Sai Abdulkadir ya ƙwace wannan jakunkunan rai ɗin ga baki ɗaya, sai ya a wannan wunin duk wanda aka cire ransa, ran shi ya koma jikinsa. To wannan ai kaga wannan tatsuniya ne wanda ma ba shi da kan gado.
Wai kasuwancin da mala'ikan ya yi na ranar duka ya zama bashi. Ya zama bashi.
Duka amfani. Duka amfani.
Ya ci amfanin kasuwan yau, an ba da abin kuma ya zama bashi.
Eh, haka aka yi wai. To kaga irin gashin maganganun da su irin alkarmomin nan suke cewa, kaga ƙararrai kwanan ya fito ya ce idan ka ga manzon Allah a mafarki, idan ka kalli wani babban rakumi, to manzon Allah ka kalla.
To wannan irin taɓargazan kaga 'yan ɗariƙu sun ja baki sun yi shiru, amma Malam Lawan Triumph fa ya zo ya kore wa manzon Allah abubuwan da ake dangana mishi, babu nasi, babu nasi, amma kaga sun yi ta a gurin nasu.
Ka tuna mini. Malam Aminu yana da fahimta kadan ta wurin ɓangaren ilimi, na sunan shi ilimin mafalki. Malam Aminu. Malam Aminu.
Ina jin ka, Shehu Malam Fuad.
Na ce ilimin da Allah ya fahimtar da kai kaɗan na mafalkin nan, ya ka fahimce mafalkin game da wani rakumi kamar da Alkarmawi magana?
To kuma Mr. Fuad, ka san mamaki.
Na'am.
Wai da na ji ana program akan wani shafi, wani muridin shi abin nan Alkarmawi yana cewa wai wannan ilimin batini ne. To mu kuma ba mu san wata ilimin batini a cikin addinin musulunci ba gaba ki wai mu mutanen ba za mu gane ba, sai sufaye ne suna za su gane. To in zan samu malami ya yi mana bayani game da ilimin batini, wannan shi a addini yana da wani asali ne ko yake? Wai ilimin batini ne, mu ba mu waɗanda muke inkari ba za mu taɓa gane ba, haka ya faɗa.
Ya za kai naka ilimi wurin shan shayi ne, ba batini ne ciki. Eh? Ya Allah. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Bismillah, Malam Aminu.
Yawa, shi Malam Fuad, wato ni abin da zan ce game da wannan kadiya ta fara da shi maganar shi Alkarmawi. Magana ta gaskiya, wannan fassarar mafarkin nasa, in har shi tun da ya riga da ya faɗa, wannan fassarar mafarkin nasa ba za ta yi da shiga ba. Ai bayan da za ka kwatanta annabi da wani dabba ko kaɗan.
Sam.
Ai manzo Allah in gan shi ka gan shi da tuffa ne irin ta ɗan adam, tun da dama Allah riga da ya gaya mana cikin Qur'ani shi ɗan adam ne. Dan adam ne irin mu ƴan adam. Saboda haka wannan abu da ya zo ya faɗa, duk da ni abin da ya saka wannan maganar bana son tauna ta shi Alkarmawi, ana cikin wani tsari ne na shi Lawan da ya faɗa, kuma an kalubalance shi. To gujewa kaucewa hankali, gujewa kaucewa wato rabe-raben, tun daga wani kes da ake yi, kuma na jinjina wa 'yan izala, na jinjina musu da suka ɗauko su ma suka rubuto a rubuce suka kawo gwamnati ta jihar Kano. Kaga kenan idan aka gama da Malam Lawan, in laifi ya tabbata akan Malam, kaga sai a je a shi ma Karmawi a shigo da shi. Kuma mu musamman mu yan Ashabul Kahfi, duk wanda ya san mu da masu ilimin cikin mu da irin mu yan dagaji da manya-manyan malaman mu, mu dama wannan abin duk kafin kowa ma ya kalubalanta mu muke kalubalanta. Kuma Karmawin nan ba wai wannan shine abin da ya fara yi na farko ba, maganganu da ya riga kawowa muna nan ɗauke da su ta sake wa duniya. Amma a lokacin da yake an haɗe mana kai, ɓangaren can izala da ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya, wasu daga ciki daga yan Tijjaniya da wasu duk sun haɗe mana kai, to wanda zaka gaya musu ma zai kalle ka. Wannan ya saka kowa kau da kai akan shi wannan magana na kes ɗin Alkarmawi. Sannan kuma karama da ya faɗa wanda shi Mallam Kuka da zai ke faɗa game da wa'annan abubuwa, ya kawo da yawa a cikin wani littafi da yake karantawa na kalmomin shewa. Amma mu kai tsaye duk wanda ya saba ya musa wannan abun tun kafin wannan ya musa, kuma mu ma akai muke, ba mu yadda ba. Wannan dai rubuce rubuce ne su daga su, tunda shehun ba shi rubuta ba, daga cikin almajiransa ne wasu za su ɗauko su rubuta. Kuma irin wannan ta taɓa faruwa a gidan Nasiru Kabara, irin wannan ma Nasiru tun a lokacin taka burki, saboda irin ilimi da Allah hore mu a wannan lokaci, aka samu wasu daga cikin almajiran ma Nasiru Kabara suka zo suke ɗaukan kamar kara hakan nan, sai su ɗauki kara ko wani abu dai sai su riƙa cewa wai wa ka zaɓa, ma Nasiru ko Shehu Abdulkadir? Ma Nasiru da ya samu labari ya kirawo almajiransa ya zo ya tsawatar. Daga lokacin ko ba ƙara yi ba har yau fati. Zai wahala ma ka ji ana fitowa an gaya maka wata karama guda ɗaya ta ma Nasiru Kabara ba, saboda ba mu a irin wannan mu ba mu da shi.
Kuma kaga wani kaman shi Malam Nasir Kabara kuma babban malami ne da yake inda ya promote wannan abin nan ne da nashi ya yawa sosai fa.
Sosai ma.
Gaskiya ne.
Sosai ma. Sosai, dan lokacin da Shehu Ibrahim Inyass ma ya zo Najeriya, ai shi ya karɓe shi. Ko maganganun da ya zo Faɗa shi ma Nasir Kabara shi yake fassarawa a wannan lokacin, babu wani ɗan ɗariƙa da yake iya fassara Larabci a wannan lokacin. Ma Nasiru aka saka yayi tafinta, yana faɗa yana fassarawa da Hausa, mutane suna jin me yake faɗa. Saboda haka magana ta gaskiya, idan za mu gyara mu wanda mu gyara mu tsaftace cikinmu, amma wayannan karamomin da ake faɗa nake wannan gaskiya hankali ba zai taɓa karɓan su ba, musamman mu irin mu dai hankalin mu ba zai karɓa ba. Kuma babu wani ilimi ilimin baɗili gaskiya.
Kaga magana da aka ce wai Shehu Ibrahim Nyass wai ya je China, da ya zo China kai tsaye shi fara Chinisanci, wannan maganan nan ban yarda kamar haka nan ba da dalili, domin Shehu Ibrahim Nyass.
To Shehu Malam Fuad, bari in ƙara maka wata. Bari in ƙara maka wata.
Na'am.
Ai muna da ka inji abin da yake bawa Najeriya wutar lantarki, injina ne irin wanda ruwa yake tuka su din, ruwa ne yake juya injina. A karamar tasa an ce da ya zo shi Najeriya, da ya je shi wurin ka injin nan kawai da ya sa hannu sai riƙe wannan injin. Injin fa da tun da aka kafa shi ba taɓa kashe shi ba, kuma in ka ga injin kai kukansa ma an ka ji ka tsorata, amma aka ce Shehu da ya zo shi ya riƙe wannan injin. To ka ganin labari ne. Sai dai daina motsi, duk wannan karamomi ne.
A wannan karamomin nan da yawa su make sense.
Sosai Dai abin da
Domin wai Shehu na bacewa ya tafi Saudi ya je na fila ya dawo, amma da za shi England kuma ya shiga jirgin sama. Kaga contradiction. Na biyu, Shehu Ibrahim Nyass yana tafiya ne da wanda suke translation maganan shi, suna interpret, su interpret maganan shi nan. Ka gane ko? Ya fada cikin Wolof, su ma su fassara shi da suke tafiya. Ka gani, shi yasa ka gan cikin videos da yawan da yake akwai kidayayyun, ka gan shi yana magana suna translation maganan da yake cikin sauran.
Ana matafinta ba.
Exactly, shi yasa in ka ce wai ya tafi China kai sai shi fara jin yare wurin nan, ina amfanin tafiya da mai fasara magana cikin yare ga kai wancan yare? Contradiction. Salamu alaikum. Alama ga Shehu daga Spain ne. Salamu alaikum, Batijani. Babban Batijani ne.
Alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, fata na Shehu, yau in ka ba da wani karaman da yake ba wata baji ba, hankali bai ɗauka ba, ba mu karɓa. Ina son dai.
Karamomin kana da yawa wanda Rasulullahi ya baka.
Allah, kaga da kai wanda wakan ga sai ka bani na tuna da wani mawaki na Ghana ne, ana kiran shi Alhaji Mai Sunan Malam. Shi Ka tuna wani shekara kamar biyu, shi wannan malaminu shi Mai Sunan Malam shi ne, wato shi mu ce in aka zo irin wannan wakoki na Shehu cikin Ghana, ina ce shi su ne kakannin abin nan, sun daɗe suna yi wannan hidiman.
Malam.
Shehu daga Spain shi ya san wannan. To kaga ya yi maganganu da dama cikin wakokin, akwai inda ya ce wai Shehu Ibrahim na ya je Samawu ya dawo, ya je Samawu ya dawo. To ka gani, amma recently kamar wani shekara 3 ga ya yi video ya ce wai wallahi maganganun da yake yin cikin wakokin nan duka wai 90 something percent karya ne.
To ka gani.
To amma kaga akwai matasan da yake su kan wannan labarin shehun nan suka doki suka ƙarfafa, suka yi stubborn kan wani batun karaman Shehu cikin rere wannan wakoki na, amma kaga yanzu ya zo ya faɗi.
Ba tare da sun karanta shi cikin
Ba tare da sun karanta ba, bakin mawaki. Ka gani, Shehu daga Spain, bismillah.
Inda ake samun matsaloli kenan, rashin karatu, Sheikh Fuad. Ina malam barka da shigowa da sauran jama'a a da ke saurara. Masha Allah. Na dai shigo late don saboda kun ka san wurin yanayin wurin aiki.
Na'am.
Wato Sheikh Fuad, abin da ke tafiya cikin majma baki ɗaya shine na ɗaya, waton a mutane ana da son zuciya ƙwarai. Son zuciya ya kai wurin 90 to 95% gabayi. Wannan kuma son zuciyan nan shi zai kai mu zuwa ga halaka.
Allah kiyaye.
Wannan son zuciyan nan, man fa'ala ma sha'a yalqa bima sa'a. Duk wanda ya bi son zuciyan shi, yayi abin da ran shi ke so ko zuciyan ke so, to zai sadu da abin da ya munana. Saboda son zuciya, Ubangiji Allah ya sawata kan shi. Ya ce mu kiyaye ita zuciya fa, lokacin da take nuna maka wata abin da take so da yake kai da kanka ka san abin ba daidai ba ne, to kada ka yadda mata. Kada ka yadda mata, ke mata zuciya da ni da ke duka Allah ke mallakan mu, ban yadda.
Allah akbar.
Dole kuma zuciya ta gamsu da naka bayanin, saboda ka zaunar da wanda ya halicce ta ya halicce ka. To lokacin da ka bar ta rinjaye ka, to an yi hasara. Allah ya kiyaye mu.
Amin. Amin.
Zan komo wurin mutanenmu na Tijjaniya ko sufaye ko 'yan tariku. Zamani ya kai mu tashi mu nemi ilimi, mu nemi sanin Allah na gaskiya da gaskiya.
Kibla FM.
Mu rabu da naji ko kakana ko babana, kamar yadda Ƙur'ani ya ce, wasu da sun kace wajadna min aba'ina kazalika yaf'alun. Haka muka samu da ubanninmu suna yi, shi yasa mu ma mun dora, mu ma haka muke yi. Kaga wannan kuma bata ne. In ubanka ya dace yana kan bata, she ka taso she ka dora kan batan da yake kai? A'a. Abin da yake ya kamata ka yi ne ka nemi ilimin sanin abin da ubana ke kan ga gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Gaskiya.
Kada ka base kan babana yana yi shi sa nima ina na dora, a'a. Kuskure ne. Especially yanzu muna cikin shekarun, ko in ce cikin era wanda take digital era.
Gaskiya ne, komi na nan available.
Komi na nan wadihan bayyane, da kayi karya yanzu ga an kama ka.
An kama ka.
Wannan kuma Ubangiji ya bar haka ta bayyana ne saboda ya zama muna sauki ta wata ni'ima da karare-karare zai rage, ko masu yin karya za su yi ta jin kunyan yin karya. Shi yasa Ubangiji ya bayyana da wannan hikima da ilimi da yau ko me kake so ka tambayi Mr. Malam Google, na ji kaza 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 kaza, yaya abin yake? Malam Google ya kasa baka jawabi, to koma wurin malumma na gaskiya, je ka tambaye su kafin ka yi fatawa kai. Shai Fu'ad da masu sauraronmu, wato mu mutanenmu na tarika da dama ina ji ana cewa wai na an shiga tarbiyya, an shiga usuli. In an ka shiga akwai abin da ake gani, aka gani abin na ce maka komi Allah ne, ba gaskiya ba ne. Bai kuma zama gaskiya. Don lokacin da ka fito ka ce da wanda bai san me kake faɗi ba komi Allah ne, zai yi maka duban mahaukaci ne kai.
Gaskiya ne.
Yaya za ka zo ka ce mini komi Allah ne? Hankali bai doka. Me ya kamata ka faɗi da wanda bai san abin da za ka faɗin ko kake faɗin ba? Me shin ya fahimce ka shine abu ɗaya. Allah guda ne, ɗaya tak. Allahu wahid, baya da wani abokin tarayya.
Babu.
Illa iyaka. Babu wani abin da za ka gani cikin tarbiyya da ka shiga ko usuli da ka shiga da zai ce maka gwangwanin roba Allah ne, kofin ti Allah ne, tuwo shin tuwo Allah ne, ba gaskiya ba ne. Allah shi ɗaya ne tak. Abinda usuli da tarbiyya ya karantar da kai kenan. Allah guda ɗaya ne tak. Babu wata Allah kuma baya da wata abokin tarayya.
To su masu cewa an yi tarbiyya, an yi usuli, shi yasa da an fito an zama mahaukatai, shi yasa komi Allah ne. Muna throw challenge ga kowane ne, kaman ba gaskiya ba ne, bai kuma zama gaskiya hal abada. Abin da ka shiga cikin tarbiyya, ka shiga ka yi azkaru na sanin Allah, ka san wane ne Allah saboda ka bautata mishi, imaninka ya zauna tsakaninka da Allah. Komi za ka yi kamar yadda hadisi ya zo, in mutum ya dawwama da nafilfili na dare, to Ubangiji ƙarshe ya ce me? Idanunsa da yake kallo yana zama nasa. Wannan hadisi da ya zo ya yi magana kan waɗannan gabobi, magana ya yi maka na ishara zuwa ga kai kanka. Duk abin da za ka yi dubi zuwa gare shi, bisa ga azkaru da sanin Allah da ka nemi ka san shi, ka san shi nan, yana hana ka zuwa ga muyagun dubi. Kada ka kai idanuwanka zuwa ga muharramat, abin da Allah ya haramta. To shi yasa Ubangiji ya ce wai idanuwanka da kake kallo da shi zai zamo kaman idanuwansa. Kaman mu ce karin magana ne. Lokacin da mutum ka ci abinci, ai kafin ma ka ci abinci, sai in kana jin yunwa sannan ka ci abinci. In ka ci abinci kuma ka amfana, yunwan kuma ya guje ga barinka. To haka abin yake. Lokacin da ka nemi sanin Allah, ka san Allah guda ne, Allah ya ce wanga abin ga haramun ne, Ubangiji ya umurce ni, ya sawace ni in kau da idanuwana ga barin duban abin da yake haramun ne. Shi na amsa da kiran Ubangiji da wannan zance, da wannan neman sanin da na nemi zuwa ga Allah, Allah kuma ya sanar da ni, to na amsa, na riƙe. Duk lokacin da idona ya harba da abin da yake haramun ne, zan kau da idon, saboda sawata ne na Allah. Wannan ganin na farkon ba da son ranka ba ne idonka ya harba, to ka fidda idonka a nan kuma ka nemi gafaran Allah. To lokacin wannan tarbiyya da ka shiga da usulin nan, kana aikata shi kenan. Kafafuwanka da da yake zuwa wurin muyagun ayyuka, ka kiyaye, baka zuwa kuma wurin.
Shehu.
Duk irin munanan ayyuka dukka ka bari.
Shehu.
Falillahi alhamd. Na'am.
Wannan magana da kake yin ga, magana ne da yake hankali na ɗauka. Ka gane ko? Nasiha ne wanda yake yana da tsada, kuma in aka yi aiki da shi kuma za a kiyaye dokokin musulunci.
Na'am.
Amma matsalan ne, a matsayinka Batijani, wai abin da ke cikin ne, littafin Jawahirul Ma'ani shine babban littafin Tijaniyawa. Wai kun ki yadda kamar akwai ababa da suke ciki da waɗanda wasu suka ce wa guba ne wannan ababan, in mutum ka ce ka yarda da dukkan shi, wai kana kan bata kuma Allah zai hushi da kai. Kai sai Shehu, wannan littafi kana ji ana maganan shi. Ya menene view ka, menene fahimtar ka game da Jawahirul Ma'ani?
Alhamdulillah, wato Sheikh Fuad da jama'a na duniya masu saulara, banda Alkur'ani mai girma, banda Alkur'ani mai girma wanda Allah shine ya salkake abin shi, ya kiyaye shi, babu wata littafi ciki duniyan ga da za a ce babu kuskure ciki, ko kuma duk abin da ke ciki 100% gaskiya ne, babu shi. Babu shi sam, babu shi. Kowace irin littafi ne. In dai mun samu wani littafi da za a ce babu wata kuskure a ciki, to shi kuma ya zama Kur'ani. Ubangiji kuma bai kireta ba, Kur'ani ya kireta. Kuma ya ce shi zai kiyaye ta. Wa inna lahu lahafizun. Shi ne wanda zai kiyaye ta, ita Kur'ani. Banda ita Kur'ani, a Buhari, Muslim, wani ne, Jawahirul Ma'ani, Da sauran littattafan duniya duk ba wanda Allah ya ce shi ya halicce ta kuma shi ne wanda zai kiyaye ta. To ashe in mun lura, wannan kurum ya ishe mu lokacin da wasu suka ga wata kuskure a cikin wata littafi, ba abin fada ba ne, ba abin jayayya ba ne. Fa'tu bi burhanakum in kuntum sadiqin. Lokacin da wanda ya ga hata kan wata magana, la'alla maganan shi ne bai fahimce ta ba, to shi ya tambayi malumma waɗanda suke kayansu ne, waɗanda suke su la'alla sun fi shi ilimi bisa kan wannan abin da yake martani kansa, shi ya tambaye su ya ji me za su ci.
Shehu, wai abin da kake yin ga, wai kaman kana bin wannan rami ne, ka fito nan, ka shigo nan, ka fito nan, kana haka haka ne. Abin da ya sa ka ce kana haka hakan.
Ka san ita gaskiya.
Nan wai kaman kana son, kaman wato kana so ka miko wuya ka ga abin shi ka shiga cikin ramin kuma. Abin da ke cikin ne, kai Jawahirul Ma'ani, Shehu, ka taba karanta ko ba ka taba karanta ba?
Eh, na taba karanta, amma ban yance na karanta shi duka, a'a.
Eh, dai yana da faɗi sosai, zurfi. To, Wanda ka karanta nan, Shehu, ka ga wani abin da yake ya buge hankalinka da ya taba sa ka tunani, ko da duk abin da ka karanta cikin ka gan shi daidai daidai yana kan hanya?
Kwarai, ƙwarai. Eh, ni dai ga karatun da na samu a ciki ban ci karo da wata abu wanda yake ya beat ni ko ya fi ƙarfin hankali na ba. A'a, ban ci karo da wannan ba tukun. La'alla zuwa gaba.
Abin da ka karanta cikin sufa na duka ka gan shi, ka fahimci kamar gaskiya ne.
Cikin ikon Allah ba.
To ka kuma ya ta kaka ka fahimce duka gaskiya ne, har ke ka ce littafi da kawai za a fahimce shi duka gaskiya shine Qur'ani. Ka ce in ka fahimce kamar wani abu kuma duka gaskiya ne, ka mai da shi Qur'ani. Eh, amma koda bango 10 ma ne ka karanta, ya san shi 5 pages ma ne ka karanta, zan ce ai in ka ce 5 pages na duka ka gan shi kuma 100% ba wani abin da ya gan shi ya ga wurin kamar ka zo ka ce shi ma Alkur'ani ne, Shehu, ko dai ba haka ba?
A wannan ba haka ba ne, saboda kafin ka ce shi ma Kur'ani ne, ai ka san Kur'ani ita ka karanta ta ga kamilin ta gaba ɗaya. E, kuma zance ne na Allah. Ita wannan kuma mutum ne ya rubuta ta.
To mutum ne ya rubuta ta ma, Shehu, ta kaka mutum za ka karanta abu wato 10 pages Alkur'ani ka ce dukan shi daidai ne, ba wani mistake, ka zo kuma ka karanta kuma Jawahirin Ma'ani kuma no, a Shehu, ba na to mu je gashi ka karanta 5 pages, 5 pages ne shi ka karanta.
Ne kuma ban karanta 5 pages.
A Shehu, nan da zakan ga ban sun da zakan ga ban su Malaminu, ka ga yanda Shehu ke yake aiki ko kaga Shehu na sai min dabara ba, eh.
A'a, ai
Wato maganar da ke ciki shine
Malaminu na magana, Malaminu, muna ji.
Na'am.
Ai karatun sa yana kan hanya, tunda duk littafi da ka sani ai akwai shimfiɗa kafin ka shiga cikin sa kai tsaye. Ka sani ko shimfiɗar ya karanta kafin ya shiga kai tsaye?
Ah, sai ta bai shiga cikin gonan ba, bakin gonan yake.
Malam, ka ma gane shimfiɗan ma na karanta tukun.
A Malaminu, ka san al-sufi ahul sufi, ai wannan mun sani. Kaga sufi na mashi shi yake yin nawo na muna jin ka, Shehu.
Eh, waton kaji Shehu Fuad, abin da ke ciki ne shine waton a bisa ga amana ta ilimi, bisa ga amana ta ilimi, kamar yadda mu waton Tijjanawa ma wasu malumma daga cikinmu sukan iya doko littattafan Izala suna karanto su, suna kuma gano kurakuran da ke ciki. Kaga su kuma za su iya cewa su ma littattafan gidansu ne, su ne waɗanda za su explain muna, ba mu ne wanda
Amma bambanci na mu doke shi littafi Ibn Taymiyyah, na sha ji mutanen wato Ahlus Sunna wal Jama'a suna cewa kaman ba su tare da kaza, Ba su tare da kaza. Amma ban taba jin ko su ɗaya na ga wani shehu cikin Tijaniya da ya zo ce kamar shi ba shi tare da Shehu Ibrahim kan wannan maganar shiga da ya yi, ko ba shi tare da Sheikh Tijani kan wannan maganar shiga da ya yi. Ban taba jin ko su ɗaya ba.
Eh, akwai, saboda ko ni na faɗi jiya ko wani rana haka na ce ba ni tare da Malam Karnawi.
A ba abin da na fari kenan ba. Ba abin da na fari kenan ba, shehu. Shehu, abin da na fari ne. Na ce shehannan nan, shehannan Tijaniya, ban taba jin ko ɗaya ya taba zuwa ya karatu ya ce shi ba shi tare da Shehu Ibrahim Inyass kan wannan kaza da ya faɗi, ko ba shi tare da Sheikh Tijani kan wannan kaza da ya faɗi, ko su dai ban taba ji ba. Sai na ce amma dai ta wurin Ahlus Sunna wal Jama'a, tsakani da Allah, na sha ji kaga malam ya ce kaman Ibn Taymiya ya ce kaza, ba shi tare da shi. In aka masa mishi ya ce ba shi aka aiko mishi ba. Na sha ji iri wannan. Amma ta wurin ɓangaren Tijaniya na ban taba jin ko ɗaya ya yi bold ya yi magana publicly ya ce Shehu Tijani ya ce kaza, ba shi tare da shi, ko Shehu Ibrahim ya ce ya faɗi kaza, ba shi tare da shi. Me yasa? Me yasa shin?
In ka lura da maganganun malumma, waton cikin malumma 90 cikin 100 ba su yadda su karanto littattafan Ibn Taimiyya su ce nan ba mu tare da shi. Mai yiwuwa ne a samu
Ah, ni na taba ji, ni na taba ji. Kai kuma cikin shahannan, cikin, na ce cikin shahannan mu, ka gaya muna wa kuma ka taba ji ya yi irin wannan magana ya ce Shehu Ibrahim Inyass ya faɗi kaza, ba shi tare da shi nan, ko Shehu Tijjani ya faɗi kaza, ba shi tare da shi nan. Gaya mini cikin shahannan da wanda ya taba yi.
Abin da ke ciki ko
A'a, shehu, na ce ba ni sunan wani shehu ne ya yi wannan abin da ya kawai.
A'a, wannan dai gaskiya ko ni ban taba gani ba.
Ka gani, kun gan Qibla FM, ka ga yanzu ga na wanke kai na kenan, kun gan gaskiya ke bayyana nan kan Qibla FM. Malaminu, ka gan da na faɗa maganan nan, ka gan shi da kanshi da yake tafiya ma ya ce bai taba ji ba.
Gaskiya ne.
To ka gani, matsala ne nam shehu, ka gan kamar matsala ne, domin bi ma'ana yanzu ga bai yiwuwa kuma a ce kuma kaman shekaru da shekarun ga ana karanta abin nan ba taba ga wani abu da da za a disagree ko a ce bi ma'ana in wani ce kaman an mai da wato littafin shehu kaman Kur'ani na, kaga she mai shi ce a ce wasu ce gaskiya ne, don gashi na shekaru da shekaru ana magana kan shi ko su ɗaya ba disagree ba.
Abin da ke ciki ne, Sheikh Fuad.
Na shehu.
Abin da ke ciki shine, ka gan ko wancan littafi na a su Ibn Taymiyya da za ka samu wasu
Ya ja Ibn Taymiyya kuma ya bar nan ya komo nan. Kai dai kana son ka bi Shehul Islam, kana son ka bi shi ta bi shi.
Na komo, na komo.
Okay, muna ji, muna ji.
Saboda mai yiwuwa ne la'alla shi wannan malamin da zai ce maka nan ba shi tare da Ibn Taymiyya, za ka samu malumma 99 su kuma sun ce suna tare da Ibn Taymiyya.
Amma nan ko ɗaya baka kawo nan wurin Tijaniya, ko ƙwaya ɗaya ka ce kai da kanka baka taba ji ba. An ce ba su tare da ce Ibrahim. Na'am.
Ko Malam Fuad.
Na'am, Malam Aminu.
Na'am.
Ni na ji yan Tijjaniya da yawa wanda suka baranta da wannan.
Suka Ban ce yan Tijaniya ba, na ce cikin shehannan mu.
Da yawa suna nan.
Kaji.
Cikin shi yanzu idan ka ɗauki Malam Yakubu Sahibar Raddi wanda kuke tattauna da shi a tashar Kibla FM, wannan ba malami ba ne, babban malami?
Malami ne.
Malami ne.
Malami ne, kana ji. Ai shehu, ina zuwa da kai. Shehu da ke magana da mu daga Spain, ai malami ne. Ka gane ku? Amma in na ce shi shehu ya sani, in na ce kamar cikin shehannan mu, shi ya san wanda nake magana batun su, ya sani sarai. Ka gane ko, malami ne? A ya sani sarai, shehu ya sani. Ka gane ko? Aha, yana nan ne, yana nan ne kamar ta ɓangaren Kadirawa. In aka akwai wani magana da za a yi da in ka ji ana zance su kaman Sheikh Nasir Kabara ne. Ka gane ko? Iyayen su sun maganan nan, ko in dai kai kana cikin Kadiriya Nigeria, dole kai baka fito ka zo ka ce bai sa abin da yake fara cikin Kadiriya ba. Kai guntu. Ka gane ko? Aha, irin wannan magana ne. Ko muka zo ma zamanin nan ma cikin Kadiriya aka ce ka faɗa wani Sheikh Abdul Jabbar, ka faɗi sunan shi. Sheikh Karibullah, ka faɗi sunan shi. Ka gane magana na? To, amma akwai malaman Kadiriya da dama, amma in aka wani magana ta wannan magana ne, irin su ake maganan nan, su ake magana wanda yake leaders nan, su ne. Nan na ce maka ko sai sa Shehu ya ce maka kaman ko ɗaya shi ma bai sani ba, inda ya fahimce shi yadda ka fahimce shi nan da ya baka dari ya kawo maka matasa da dama da wasu maluma wanda yake ya san su.
Yanda malam ya faɗin da shefa.
A ba shi ba ne mal, a'a malam, ba zan bari ya kwance ka ba nan, bai kwance ka nan shehu, ba haka na bari, ka gane?
Rashin bi na ba hujja ba.
A'a, Malam Aminu, ka ga zaka zo ka miji mafita kenan, ka gane?
Kaga malam shi ya ji, amma ni ban ji ba.
A'a, yanzu dai malam da ya so yi maka a wato kyakkyawan zato, amma sai na fanta da shi kamar wanda nake faɗin ka sani. Bari in baka suna yanzu, bari in baka suna. Bari in baka suna. A bari in baka ma suna domin magana mai te da sauri. Magana kakanmu Sheikh Osman No Sharubutu, kakanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ga sunan sauran manyan-manyan malaman Tijaniya. Ka taba jin cikinsu ɗaya ya ce kaman Sheikh Ibrahim Inyass ya faɗi kaza ba shi tare da shi?
To, abin da zan faɗi maka nan ga shi ne.
A ka taba ji?
Kaman su wa'annan manyan malumma shaihannan da ka kira sunan sunga, ka san malumma ne wa'anda suke sun zauna gaban shi Shehu Ibrahim suka yi karatu, kuma karatu na asali, karatu da ake kira karatu.
Na sani.
Ka san muna da karatu, muna da karatu.
Malamai ne, an sani, an sani.
Gaban malami ya doki ilimi daban yake da wanda zai zauna ya saurari ko ya doki yaren Larabci ya yi tafsiri da shi. To inda muke da bambanci da dama da su malumman Izala ita ce.
A ba ka amsa tambaya na bayi.
Kaga ai na ansa, ina ansa shi kenan. Ina ansa shi wato da ilimi. Ina ansa shi ne da ilimi.
Ilmiyan.
Ilmiyan. To ka gani, in za mu ansa shi wato mutlakan just ba fahimta. Kaga kamar shi Shehu Tahiru Bauchi da Shehu Usman Sharubutu, kaga su dukkan nan sun zauna gaban Shehu Ibrahim kuma sun yi karatu gabansa, sun doki ilimi gaban shi. To kaga ilimin da sun ka doki gaban Shehu Ibrahim, da a ce an samu kuskure cikin ilimin da sun ka dokin, la'alla ma lokacin da sun ka zauna dokan ilimin da bai kai su wannan lokaci ba, da sun gudu su bar shi.
Shi yasa ka tabbatar da magana kamar suna kallon littafin shi kamar shi kuma 100% ba mistake.
Wannan shi babu mahaluki a cikin duniya da
To shi da magana kake faɗi wanga ke na yi, kana gudu magana kuma kana fada. Kana gudu magana kuma kana fada, shehu.
Magana ne iri biyu daban-daban.
Ah, Malam Aminu yana gudun maganan nawa ma shi yana fada maganan gudagunan kuma. Ka gane? Domin in ka ce a yanzu ba abin da ke ciki, a ni na yana da kuskure kaji, amma ce na ce maka ma ba na Malam Aminu.
Ni dai kaga dan Bauchi ne. Sheikh Usman Dahir Bauchi a Bauchi yake karewa, kuma na san shi tun da ƙananan, tun ina da kuruciya na san shi, lokacin yake da yake da ƙarfinsa, lokacin da yake yada da awarsa, duk na san shi. Kuma magana ta gaskiya, tunda magana gaskiya ake faɗa, ni ban taɓa ji ya yi inkarin waɗansu abubuwa da ake, wani lokacin ma da kansa yake faɗa.
Kaji ko?
Irin waɗannan karamomin da kansa ma yake faɗa, da shi ne nake Najeriya tare da shi.
Shehu Wannan magana Malam Aminu ga shi ne gaskiya.
kuma jihar mu ɗaya.
Shi ne kuma shehu kuma kakanmu a san shi Chief Imam, shi kuma the same thing, ka san shi, baka taba jin yawon na magana ba. Ga sauran kakanninmu Ghana, Nigeria, dukansu manyan-manyan malamai ne cikin Tijaniya.
Ɗariku baka jin suna ce kaman Shehu Tijjani ya magana nan, wanga magana shiga ba ni tare da shi, ko Sheikh Ibrahim ya ta faɗa kaza nan, nan ba ni tare da shi, ko da su ɗaya babu.
To, Shehu Fuad, abin tambaya shine, in mai shin bai gan abin da ya koya a wurin shehun, ya ga shehun shi na kan kuskure ba, ya zai kuskurantar da shi?
Shi sa bi ma na Shehu ya zama masumi kenan.
A'a, ba a ce
An da ba masumi ba ne, ya kamata ka gwada min kuskure ko da so ɗaya mana. Masumai ne ba su kuskure yi.
Shehu Fuad.
Ah, no, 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 no. Malam Aminu, Malam Aminu, kaga in aka ce wai in ka zauna za ka rubuta abu, littafi, ko za ka rubuta wani labari, in dai kai mutum ne, za a karanta a ganka da kurakurai ciki, in kai mutum ne. Kuma shi dai zama da kai ba masumi ba ne. Ka gane ko? In kai masumi ne daban ne, annabawa da sauransu. Ka gane? Amma in kai ba ka cikin wannan wurin nan, ba kan da za a yi a ce kai kuma ba samun ka da kuskure. In aka ce kaman kai kuma ba same ka da kuskure ko ta ɗaya ba, wannan nan fasarar masumi kenan wo. Ma'anar kalmar masumi nan kenan, Shehu. Shi yasa Shehu nan ya kamata ka gyara tsayuwanka. Ma'anar kalmar kenan mana. No, ma'anar kalmar, a'a, na ce maka ma'anar kalmar masumi nan kenan. Shi yasa wannan magana kake yin ka mai da Shehu masumi kenan?
Ah, barin walwale maka maganan to.
Dole ka samu kuskure. In ka ce babu kuskure ɗaya, to ka fassara kalmar masumi na ka dibe ma Shehu kenan.
Ba a ce Shehu bai kuskure ba.
To nuna muna na kuskure.
Mai yiwuwa ne Shehu ya yi kuskure.
A'a, yanzu nuna muna koda ɗaya, koda ɗaya.
A'a, kuskure ta fannin ilimi daban, kuskure wato na mutuncin mutum kuma daban.
To yanzu ina son ba ni yanzu ba duba ni da Shehu mun yi wasan wuta. Na gan kamar Shehu yana so ya ja. Mun yi wasan wuta. A Shehu, ba zan yarda ba. Na so da su na so in sanyi can, amma yanzu ga za mu fito ne mu yi wasan wuta. Ina so ta wurin rubutun nan.
Ka sa takalmin ƙarfe.
A dole ne ka sa takalmin nan ke ba su gaya. Ina so ta wurin rubutu. Ina so na ce maka zo mu yi wasan wuta. No.
Bari ma bayanin ma'asumi tukunna.
A na ce maka wurin rubutu da wurin magana biyun duka kowanne da shiga kowanne fannin ka kawo mini kuskure ɗaya, ko wurin rubutu ko wurin magana.
Kamar yanzu mu ce Sheikh Fuad. A zan baka misali saboda ka gane.
Na'am.
Kamar ce Sheikh Fuad bai karya. Kaga in na faɗi wannan, ni da kaina magana na na yi karya. Saboda Sheikh Fuad mai yiwuwa ne ya yi karya. Na ɗaya kenan. Kaga karya kuma zai iya yiwuwa wajen ilimi a yi karya. Zai iya yiwuwa cikin ilimi a yi karya. Wajen ilimi in kai karya ba ka zamo ma'asumi ba. Haka kuma cikin ilimi in kai karya ba ka zamo ma'asumi ba, saboda an same ka da karya a waje ɗaya. Ma'asumai kuma ba sa karya. To mu komo ta fannin ilimi. Ilimi su wa'annan bayin Allah da duniya ta yadda da su, kamar yadda ya zo a cikin Kur'ani, ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Bayin Allah waɗanda suke waliyai ne tabbatattu, Allah ya yadda da su, ba a gudu, ba a tsoro game da su, saboda abubuwansu duk na Allah ne.
Shehu, ba shi ne magana da kake ga, ba shi ba ne. Ba shi ba ne magana. Shehu.
Bai kore musu ma'asumanci.
Shehu, tambaya nan ne shine wurin rubutu da wurin kuma maganan da Shehu ya yi, ina so ka gwada min kuskure ɗaya da ka sinto ɗaya. Manzo Allah dai shi ne ba, manzo Allah dai babu, domin masumi ne, ba annabi ne. Amma Shehu fa.
Samun kuskure.
A kai Kai Shehu.
za a iya samun kuskure.
Daga Spain fa wo, kai babban malami ne na Tijaniya, an san ka. Shi na ce kaman
gashi na ce maka za a iya samun kuskure.
Ban ce a'a, ai ni na san za a iya samu. Ina ce kai ka gwada mini ɗayan da ka samu ɗaya.
Ni dai har izuwa yanzu da nake maganan ga ban samu ba tukun.
Kaga ko, kaga Shehu kuma yana ga abin nan kaman, kaga ni bi mana kalmar masumi nan kenan.
A'a, ni rashin samowa na bai kore ma'asumanci.
To amma kai baka samu ba, amma kuma kace baka taba jin wanda kuma ya samo ba. Na'am, ina jin ka.
Malam Shehu.
Na'am. Na'am.
Yau ai yanzu kake yin magana kace in banda Qur'ani, kai ka faɗa kace in banda Qur'ani babu wani abun da ba za a iya yin kuskure ba.
Kuskure ba
Ko wani malami har ka kawo hadisai ma su Bukari, Muslim da shauransu dai. To yanzu maganar da shi ma da yake so yayi, in na fahimce shi, shin shi shehu zai iya yin kuskure ko ba zai yi ba? Kawai amsa eh zai yi ko kuma ba zai ba. Shine kawai amsar ni da in na fahimci.
Zai iya yin kuskure.
Eh, amma tun da ya ce zai yi, yanzu ya kamata ya bani kuskuren ko da ɗaya.
Shi yana so wai mun kawo guda.
Ba ni ɗaya.
Gaskiya cikin karatu na ban kai wurin ba tukun.
Eh, shehu.
Kai na kawo.
Shehu. La ilaha illallah. Eh, Kibla FM na fito da maganar no ba na bi kaji wa bai gani ba tukun. Ka gani? Amma yanzu ba, amma kana jin ka bashi littafin Ibn Taymiyyah sunna bai ka minti 5 aka maka ɗaya biyu. Ka gani? Ya kama ka. Shehu, mu gode maka, Allah saka alheri. Yau na bar shehu na ya zafi sosai. Malaminu, kaga shehu yana da very kind, kuma wannan maganar da muka yi da zun nan inda ka tuna dan wa Alhaji Sani daga Makka ya zo ce ba fada cikin tafiyan, ba fadan kuskuren mutum. Ka gane? To in ka duba shehu, kaga akwai abin da yake ya sani kuma zuciyan shi bai kama ba, amma yana fada kira shi fita cikin hadara.
Lallai kuwa.
To ka gani, to shine maganan ne zo shi da kanshi ya fada, ya ce kaman Alkur'ani kawai ne ba kuskure ciki, kuma maganan kuma haka yake, gaskiya kenan. Shi kawai ne baka samun kuskure ciki. In aka zo wurin kuma maganan baki kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai yi magana, duk abin da ya faɗa haka nan ne. Ka gane ko?
Kwarai da gaske.
To amma yanzu ga she muka zo muna magana game da waɗanda yake ba annabawa ba ne. She shehu ya kasa samun kuskure ko da ɗaya.
Kuma shehu Malam Fuad, abin da nake so na ƙara.
Na'am.
Duk da cewa waliyai ne, ai zato ake yi. Zace-zace ne ma wanda ake ce musu waliyan na wannan zamanin namu dai. Zace-zace ne ma.
Gaskiya ne, ba
Saboda ba wanda zai aya ta Qur'ani ko ta sai dai siffa dai kawai, sai dai siffa kawai da Allah yake siffantawa. Sai su duk lokacin da kaga waliyai suna tuna maka Allah kawai, da ka gansu zaka koma ambatan Allah. To amma ai duk gaba ɗaya babu tabbaci.
Eh, bari mu ba da bonus call 10 30 seconds, 30 seconds za mu sallama. Salamu alaikum. Ai sauri.
Wa alaikum salam. Mara Fuad.
Ya sunan ka danwa, daga na kake kira?
Mutum Abdul Muttalib Baba Godiya daga Bako.
Daga Bako, Ghana. To welcome to Cable FM. Muna tare da Malam Aminu, yana jinka.
Akwai wanda kai da shi yanzu ga ana kira Shehu.
Shehu. Eh, Shehu.
Shehu ya fara magana, maganar shi yayi kyau, amma ƙarshe dai Shehu ya ciya ya faɗi gaskiya.
Oh, Shehu. Oh, Shehu. Now.
Eh, ka gani cikin Tijaniya baka da hanya ka ce Shehu ya yi kuskure. Baka da hanya wannan.
Okay. Condition ne.
Yana cikin littattafan su.
Okay.
Baka yadda ka ce Shehu nan kiwo ya yi kuskure.
Na'am.
Akwai wani malami.
Oh, wani anokin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Barka dan wa, kai ka buge shi, ya sunanka?
Abdulsamad daga France.
Daga France. To Malam Abdulsamad, bismillah.
Farko dai muna maka barka da yini.
Muna godiya, muna amsawa.
Bakunka kuma muna mai barka.
Malam Aminu na godiya.
Allah kiyaye ka. Allah kiyaye ka.
Amin ya Allah.
Allah fitar muna da Tauhidi.
Amin, amin, amin.
Allah sa mu taru mu hadu a Darul Qur'an.
Amin, amin.
Na farko dai wanda raddi dai na zuwa Sheikh Spain ne.
Za ka mici raddi.
Shehu ya zo gaya, Shehu ya zo gaya, Mustapha, ka raddi ma ka mai shi kenan, ni ban da abin da zan faɗi. Don shi Shehu ya saya taitayin shi. Shehu ya zo gaya.
Mutum da kuwa o.
Ka sassauta mai.
Wallahi Oh, Shehu.
Ka sassauta mai, Mustapha.
Shehu, yanzu magana ga ya tafi kenan o. Ina da Shehu.
No, Mustapha, yau ka sassauta ma abokinka.
Oh, Shehu.
Shehu ya zo gaya.
Kaka nan
San lalle yana bibi gefe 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 gefe, kada ka tabbatar to ka tun gama da shi ya fita hadara. Abin da yasa Shehu ke ta bi nan gefe.
A Shehu ya fita hadara zawi, ya fita hadara, an kore shi zawiyan nau. Da sabon zawiya ne.
Abin da yasa Shehu ke ya ambato kuskuren Shehu ke.
La ilaha illallah. Mun gode maka, Allah saka da alheri. Eh, Shehu, gaskiya wai ka soma magana kana ajiye komai yadda ya kamata. Amma wai ƙarshen nan wai Shehu je bi wani wuri na tsoro kaman domin kaga wannan, kaga wani abu ne da yake dan waya ce wai cikin tafiyan baka ce Shehu ya kuskure. To ka gani. Amma kaga hankalin mutum ya kamata yi ka san wannan common sense ne, kaman in ba annabi ba mutum za a same ka da kuskure. To yanzu in aka doki wannan strategy aka ce kaman an san kuskuren da ya yi ko akwai kurakuran nan amma ba fada, bi ma'ana an yi shekara dubu wato miliyan 100 ana tafiya da wannan kuskure kenan kan wannan tsari, ba kuma faɗi.
Wannan gaskiya ne.
Ba faɗi matasa kamar kuskure ne sha ta yi a ta yi. Ya salam.
Kuma ka mutu ka je ka ce shehu ne, shehu ko ba da yadda zai kare kansa. Dan ba aiko maka shehu ba.
Ba aiko maka
Allah ba ruwan sai tambaye.
Ya Allah.
Kawai dai an tsoratar da al'umma, an gaya musu wa'insu abubuwa na gashi nan dai malam abun ba.
Yeah. Abin mu
kawai dai abin da muke ta
Na'am.
Abin da muke jan hankalin yan uwanmu yan Tijjaniya, lallai su riƙa auna wa'annan abubuwan da hankalinsu. Su auna shi da hankali zai fita fiyau. Tunda duk gashi na yanzu kamar da shi shehun ya zo ya bayani ya ce babu wani abun da bai zuwa da kuskure sai Qur'ani. Hatta hadisai da waye da shauransu da wani littattafa duk ya faɗa Allah Qur'ani kawai alƙawarin zai kare. Kaga kenan za a iya samun kuskure.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da aka faɗe shi, in dai kai ɗalibi ne na ilimi, in dai kai ɗalibin ilimi ne, wallahi abu in dai ba haka yake ba, da an fara gaya maka ma Allah zai fahimtar da kai. Da an fara gaya maka Allah zai fahimtar da kai, za ka ji kawai abin eh gashi nan dai kawai dis. To amma da yake Allah ya kawo mu wani lokaci ne na gashi nan, ni na gagara gane ya ake mutanen masu ke iya barbartar zukatan mutane har su cusa musu irin wa'annan aƙidin da har ba za su iya cewa wannan abun ba daidai ba ne ba. Ina mamaki matuƙa gaya, ko da yake huwa cewa ce ta Ubangiji. In Allah bai haska maka ba shi ka je ka kai ta rubtawa.
Kuma malami mutum aka ce kamar an same ka da kuskure ɗaya biyu bai nuna cewa kamar kai ba malami ba ne.
kuma wannan shi
Ka gane?
Sosai ma.
Bai nuna.
Ai ado ne.
Gaskiya ne.
Ado ne ma kuskuren. Saboda kai ba masumi ba ne.
Kai ba masumi.
Ado ne ma. Ado ne ma a same ka da ka taka baka zama 10 ba kenan, kaga 9 kake. Zaka iya daidai, zaka wallahi wannan malamai dai kan sun banda, sun yi can, sun kuma tafi da wa'insu al'umma. Daidai kuma Allah ke to al'umma, amma wallahi zaka faɗi ka mutu ka je ka ga shehun naka kuma bai ise ba ba abin da shehu zai maka wallahi, yana ji yana gani za a je a ɗauke ka a kai ka yadda za a kai. Mutane su shiga taitayi.
Wani ya rubuto wai malami wai na maka fata alkhairi, gaskiya ko cikin yan kadiri ya kai daban ne, Ubangiji Allah ya dawo da kai akan bin sunna. Kaga addu'a yi maka
to ai
Wa Allah ya dawo da kai kan ka zo ka bi sunna. Allah akbar.
Yanzu ba kan sunna nake ba kenan.
A shi ne addu'a da yake nan. Kaga.
To Allah
Mun gode, mun gode Malaminu da ka zo ka join mu. Allah saka maka da alkhairi. Insha Allah zuwa gaba mun dawo mu ci gaba da tattaunawa. Mun gode maka ƙwarai. Assalamu alaikum, Malaminu. Masha Allah, Malaminu ya zo ya join mu kuma mu yi magana. Allah saka mishi da alkhairi, kuma ya yi adalci wurin amsa tambayoyi. Shehu kuma ya zo ya yi ƙoƙarin shi, wai ta farko ya adalci, ta ƙarshen kuma wai shi taka kaya. Kibla FM ba a zuwa gaya, Kibla FM ba a shigowa gaya, Kibla FM ba a kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga, shi an sa takalmin ƙarfe. Until the next presentation, website mu shine kiblafm.com. Na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.